Salatu wassalam 1447, wanda ya dace da wato 6 ga watan 4 miladiya 2026. In Allah ya za mu ci gaba da karatu a littafin Nabzu Ahli Sunnati wal Jama'a bil Alqab al Munaffira ko? Wannan shine zama na huɗu. To, shafi na 55 na.
بسم الله الرحمن الرحيم. المبحث الرابع.
A wurin bincike na huɗu, in ji malam.
لقب النابتة.
Wato wannan lakabi na annabita, wanda za ku ji ma'anansa dai da Hausa mai sauƙi, kawai ka ce kamar 'yan bana bakwai.
المطلب الأول: تلقيبهم أهل السنة بالنابتة.
Suna ma Ahlus sunna wannan lakabin.
نعم. ومن الألقاب التي شاع عند جمع من المبتدعة.
Na daga cikin lakabi da ya yaɗu a wurin wa'insu 'yan bid'a.
أن ينبذوا أهل السنة بها.
Suna jifan Ahlus sunna da wannan.
لقب النابتة أو النوابت.
Shine annabita ko annawabit, an gane wannan ko?
نعم. النابتة في اللغة.
Suna cewa Annabita ko nawabit.
النابتة في اللغة مشتق من النبت.
An samo kalmar daga annabtu ne, abin da ya tsiro haka.
ومعناه معروف.
Kowa ya san me nabt.
وهو النماء في المزروع.
Shine a shuka wani yabanya ta dinga ɗan girma a hankali tana tsirowa.
ثم استعير ذلك لغيره من المعاني.
To daga nan sai aka are ta.
من المعاني، لغير ذلك من المعاني.
Na'am.
قيل.
Aka ce.
تنبت نبتت لبني فلان نابتة.
Wato kaman an samu wasu yara ƙanana sun taso a gidan wani ko a ƙabilan wani.
إذا نشأ لهم نشأ صغار من الولد.
Idan wasu ƙananan yara suka taso haka kenan a wannan gidan.
وقيل: وأحسن نابتة بني فلان أي ما ينبت عليه أموالهم وأولادهم.
To kaga nan ma kuma ana faɗin haka, sai a ce wato ainihin gidan wane, an gane ko, wato abinda arzikinsu ya yi albarka ko ‘ya'yan sun yi albarka, sai ya ce ahsana nabitatu bani fulan, ai me?
أي ما ينبت عليه أموالهم وأولادهم.
An gane, wato abinda ‘ya'yansu da kuma dukiyoyinsu suke haɓaka a kai, to shine albarkan wannan wuri.
المطلب الثاني: معنى لقب النابتة عند أهل البدع.
Yanzu me ma'anan annabita din a wurin 'yan bid'a?
وسبب تلقيبهم أهل السنة بذلك.
Ya sababin da yasa suke laƙaba wa Ahlus sunna wannan.
بتأمل المعنى اللغوي السابق.
Lura da ma'ana ta luga da ta gabata.
للقب النابتة.
In ka kalli kalmar annabita ɗin nan.
وتتبع موارد استعماله عند أهل الأهواء.
Idan kuma ka kalli wuraren da ake aiki da kalmar a wurin su 'yan bid'a din.
يتبين.
Zai bayyana.
أن مرادهم به.
Abin da suke nufi da kalmar.
ما حدث ووجد في الدين من الأقوال.
Wani abu da aka samu farko haka ya fara sabo ne a cikin addini, aka faɗi wata magana sabuwa.
أو المذاهب.
Ko wata mazhaba sabuwa.
بعد أن لم تكن.
Bayan da babu, kawai sai a ce ‘yan bana bakwai, wato yanzu aka same su, da babu su.
نعم. ومعنى النابتة مرادف لمعنى المبتدع.
Kaga kenan da wannan ma'anan annabi ta a wurin su kusan daidai yake da ma'anan ‘yan bid'a fa.
وهذا ما كشف عنه إمام من أئمتهم.
Wannan shine abin da malamin su ya faɗa.
وهو الزمخشري المعتزلي. حيث قال في تفسير قوله تعالى: والله أنبتكم من الأرض نباتا.
To kaga abin da ya faɗa ƙarƙashin tafsirin wannan ayan ambatakum ɗin nan min al-ardi nabata, bari ku je ce.
استعير الإنبات للإنشاء.
An ari kalmar al-imbat ana nufin halitta.
وكانت هذه الاستعارة أدل على الحدوث.
Sai ya zama wannan isti'aran tana nuni akan abu ya fara sabo da babu shi.
لأنهم إذ كانوا نباتا كانوا محدثين.
Kanu. Lokacin da suka kasance nabat, kaman su yanzu suka tsiro, kaga a lokacin su sabbi ne.
لا محالة حدوث النبات.
Wato ba makawa su sabbi ne, irin faruwan annabat, tsiro a matakin farko.
ومنه قيل للحشوية النابتة.
To kaji abin da shi ma ya faɗa, ya ce wai don wannan ne ake kiran hashawiyya da suna annabita, wanda kar ka manta hashawiyya mun ta yin shi jiya, hashawiyya, hashawiyya. Kaga dai suna jifan ahlus sunna da wannan. Kuma shi ma kaga ya kawo kalmar annabita, shi az-Zamakhshari mai littafin al-Kashshaf ɗin nan.
نعم، والنوابت.
Ko a kira su annawabit.
لحدوث مذهبهم في الإسلام.
Wai saboda matafiyansu sabo ne a musulunci.
من غير أولية لهم فيه.
Ba wanda ya riga su.
قال الزبيدي مشيرا قوله: أي أنهم أحدثوا بدعا غريبة في الإسلام.
Kaga nan yana ishara zuwa ga maganansa, yana fito da abin fili, ce wai sun kirkiro bidiyoyi baki a musulunci.
المطلب الثالث.
Na'am.
أقوال بعض أهل البدع في تلقيبهم أهل السنة بالنابتة.
Ga ɗan maganganun wasu 'yan bid'a da suke laƙaba wa ahlus sunna sunan annabita ko annawabit.
لقد كان لقب النابتة من الألقاب التي أكثر الجهمية والمعتزلة والرافضة من استعمالها.
Kaga kenan wannan kalman 'yan jahamiyya da mu'tazilawa da shi'a sun yawaita aiki da ita.
ونبذوا بها أهل السنة والجماعة.
Suna jifan ahlus sunna wal jama'a da ita.
وكذلك من خالفهم.
Haka duk wanda ya saba musu.
من متكلمة الصفاتية.
Daga cikin mutakallima wa inda suke tabbatar wa Allah da sifa, ka gane, ko da suna da ma matsala, in dai suna tabbatar wa Allah da sifa, za su jefe su da kalma kamar asha'ira, kamar wa kuma again?
ماتريدية.
Maturidiyya da kullabiyya da sauransu, hatta
حتى صار النبذ بهذا اللقب من علاماتهم.
Har sai da ya waye gari jifan mutane da wannan laƙabi na daga cikin alaman gane su.
هاك بعض أقوالهم.
Ka karɓi sashen zantuttukansu.
قال الخياط المعتزلي.
Al-Khayyat al-Mu'tazili ke cewa:
إن أبا الهذيل لما صح عنده أن الله عالم في الحقيقة.
Lalle Abul Huzail A lokacin da ya inganta a wurinsa cewa Allah masani ne a haƙiƙani.
وفسد عنده أن يكون عالما بعلم قديم.
Kuma ya zamo shi a wurinsa bai yadda ba a ce masani ne wanda yake da ilimi tuntuni.
على ما قالته النابتة.
Kun ga sai ya ce wai akan yanda annabita suka faɗa. Kun ga kalmar nabita ta fito a zancensa.
نعم، صح عنده أنه عالم بنفسه.
Ita tunda bai yarda da wancan ba, to sai ya inganta yanzu shi a wurinsa annahu alimun bi nafsi, cewa shi masani ne da kansa. To kaga mahallu shahid a wurin cewa da yayi alama qalatuhu nabitatu, wannan kalmar ita ake so ta fito. Kaga alkhayyatu ba mu'tazili ne, yayi aiki da kalmar annabita din da ma'anan ahlus sunna. Sai Abdul Jabbar al-Mu'tazili fa.
إن المرء إذا نظر إلى السواد الأعظم الذي هو الخلق الكثير.
Yace idan mutum ya kalli jama'a masu yawa, wanda kusan su ne in ka ce as-sawadul azam, su ne jama'a masu yawa.
رأى فيهم الخوارج.
Zai ga a ciki akwai khawarijawa.
والمرجئة.
Zai ga akwai murji'a.
ورأى فيهم الشيعة.
Zai ga akwai shi'a ma.
وأصحاب الحديث.
Zai ga kuma akwai ashabul hadis.
الذين يدخل في مثلهم النوابت.
yadkhulu Wanda kaga a cikin irinsu ake samun annawabit. Kaga ya kira su nawabit anan, kuma ya ce suna cikin ashabul hadis, kuma ashabul hadis kaga ahlus sunna. To.
قال الجاهز المعتزلي.
Aljahiz ba mutazili ne, shi ma ga abin da ya faɗa.
وله رسالة مفردة في هذا اللقب.
Ya ma yi littafi kawai ya ware musamman saboda wannan lakabin na annawabit ko annabita.
نطق فيها قبحه الله بتكفير الصحابي الجليل معاوية.
A cikinta ya furta, Allah ya munana shi, yana mai kafirta sahabin nan mai daraja Muawiya.
رضي الله عنه، وجعل كفره أول كفر.
Sai ya ce wai kafircin Muawiya shine kusan kafirci nan ba na ɗaya, har ya masu Fir'auna kenan, wanda kad hasala Kaga har ya fi nasa Abu Lahab da Abu Jahl.
حصل. في هذه الأمة. ولم يكتب بهذا حتى كفر كل من لم يكفره.
Kaga to bai wadatu da wannan ba, shine ma'anar lam yaktafi. Bai wadatu da wannan ba sai da ya kafirta kulla man lam yukaffirhu, duk wanda ma bai kafirta Muawiya ba, shi ma wai kafiri ne. Kaman ku yanzu da kuke kallon shi ahlus sunna, dukkan ku nan kun zama Timoti.
وسماهم نابتة.
Har ya kira su da suna wai nabita, ka gani ko?
وقال: على أن كثيرا من أهل ذلك العصر
Duk da cewa da yawa daga cikin mutanen wannan zamanin
قد كفروا بترك إكفارهم.
sun kafirta, ka duba, wai saboda ba su kafirta Muawiya ba.
وقد أربت عليهم نابتة عصرنا.
Wawa.
ومبتدعة دهرنا.
To kaga sai ya ce wa qad aribat alaihim nabitatu asirina, wato nabita na zamanin mu da yan bid'an zamanin mu duka sun yi tasiri a kansu, suke ce musu ne. Kaga sai kira ahlus sunna wai nabita, Na zamani sun yi tasiri akan sauran mutane, suna cewa lawa.
فقالت لا نسبه.
Kar ku zage shi.
لا تسبوه.
Kenan.
وإن له صحبة.
Yana da sahabantaka, shi sahabi ne.
وسب معاوية بدعة.
Wai kuma suke cewa zagin Muawiya biɗa ne. Kaga waye masu faɗin wannan kara zagin Muawiya, zagin shi biɗa ne? Ahlus sunna ma kaga ya kira su nabitatu asrina. Ana wannan kawai abin da ake so a fitar da shi, yanda suke kiran ahlus sunna da suna nabita ɗin nan, gashi nan.
فسمى الجاحظ أهل السنة نابتة.
Duba yanda Jahiz ya kira ahlus sunna nabita.
لنصرتهم أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم.
Ba dan komai ba, kawai dan sun taimaka wa sahabbai.
ثم استمر في تماديه.
Daga nan ya zarce cikin wannan kangaran.
حتى قال.
Har yake cewa ga maganarsa.
وزعمت نابتة عصرنا ومبتدعة دهرنا.
Nan ma ku ƙara riƙe kalmar kawai, kaga dai ya kira nabitatu asrina. Nabitan ga ta nan a harshen sa ko Jahiz ɗin. Yace anna.
أن سب ولاة السوء فتنة.
Wai ahlus sunna suna cewa zagin shugabanni, ko da shugabannin gurɓatattu ne, to zage-zagen su a bainar jama'a fitina ne. Wannan su suka faɗa ko na so shine ya tabbatar da haka? To ka gani, amma ya ce ahlus sunna sun faɗa haka, ya ce.
والنابتة في هذا الوجه أكثر من الزبيد، أكثر من يزيد وأبيه.
Wato nabita a wannan fuskan kenan sun ma fi kafirci sama da Yazid da babansa.
واستمر في رميهم بالكفر.
Kaga nan ya kafirta Yazidin kenan, kuma ya kafirta baban nashi ko? Sai ya ci gaba fi ramihim bil kufr, yana jifan su da kafirci, faja'ala.
وجعل إثبات السلف للصورة لله.
Sai ya ce wannan sura da ahlus sunna suka tabbatar wa Allah.
ولرؤيته.
Da kuma ganin Allah.
وقولهم بأن القرآن غير مخلوق.
To da kuma cewa da suka yi Qur'ani ba halitta ba ne.
هو قول النابتة.
Wai ra'ayi ne na annabita.
وكفرهم بذلك.
Sai ya kafirta annabita da wannan. Kuma duka wannan abubuwan yanzu gaba ɗaya wanne ne bai tabbata ba? Shin da gaske ne Allah bai da sura ko yana da sura? Ya tabbatar inna Allah khalaqa Adama Ala surati, ya faɗa.
على صورته.
Ganin Allah hadisai ne mutawatirai. Magana game da Qur'ani ba halitta ba ne, wannan Qur'ani sifa ce ta Allah. Ya zaka ce me halitta ne? Na'am.
المعتزلة قد أطلقوا هذا اللفظ على كل من خالفهم.
To mu'tazilawa sun saki wannan laƙabin ga duk wanda ya saba musu.
من مثبتة الصفات.
Daga cikin masu tabbatar ma Allah sifofi.
كما تقدم من كلام الجاحظ.
Kun dai ya gabata daga zancen Jahiz.
وكذا الزمخشري.
Da Zamakhshari.
قد أطلق هذا اللقب على من قال بقدم القرآن.
Duk sun wawaita wannan laƙabin ga wanda ya ce Qur'ani ma magana Allah ne tuntuni.
ومعلوم أن ذلك يدخل في متكلم الصفاتية.
Wannan zai shiga har cikin wayanda suke ana ganin su ne sun siffanta da ilmul kalam, daga cikin masu tabbatarwa Allah sifat.
من الأشاعرة وغيرهم.
Yawwa.
قال الزمخشري.
Kullum ku gane, aka ce mutakallima ko mutakallimi sifatiyya, ana magana wa'inda sun tabbatar ma Allah wasu sashen sifofi, duk da cewa suna daga dangantuwa zuwa ga ilmul kalam, kamar su asha'ira ɗin, kamar maturidiyya, kamar yan kullabiyya duka.
قال الزمخشري: والعجب من النوابت.
Abin mamaki ya tabbata, ya ce a wurin nawabit, kaga maganar Zamakhshari ne.
ومن زعمهم أن القرآن قديم.
Wai kuma ahlus sunna suna riya Qur'ani qadim, maganar Allah ce wanda yake tuntuni.
كما أن الرافضة قد أطلقوا هذا اللقب.
Kamar yadda yan Shi'a Ana ji ko? Kaga anan idan mun kalli wa min za'ami anna al-Qur'ana madha?
قديم.
Anna al-Qur'ana qadim. Shi al-Qur'ani Allah ta'ala ya kira shi zikirun muhdas, ma ya'tihim min zikirin min rabbihim Muhdath.
محدث.
Kaga ya kira shi muhdath, bai kira shi wa Qadim ba.
قديم.
Bambancin ahlus sunna da asha'ira anan, mutakallimi as-sifatiyya da yake magana, mun yadda alqur'ani kalamullahi ne subhanahu wa ta'ala, an gane ko? Ya takallamu bi kalamin yusma, kuma akwai huruf, akwai lafizza, akwai sauti. Amma in ana maganan alqur'ani ne ko maganar Allah, to dama ahlus sunna sun yadda za a iya samun maganar Allah dama asali akwai ta, amma wata na iya zama sabuwa. Ma'anan wannan shine yanzu ya yi ta da wanda ya yi ta da shi, shine ma'ana qadimun nau'i hadisul ahad. Kama
كما أن الرافضة قد أطلقوا هذا اللقب على كل من خالفهم من أهل السنة.
Kamar yadda su 'yan Shi'a Kaga suna wawaita kalmar nabita ga duk wanda ya saba musu daga Ahlus Sunna.
حسب الإطلاق العام.
Wannan kuma in muka ce Ahlus Sunna gwargwadon itlaqi na game, ka san aka ce itlaqul am na Ahlus Sunna, duk wanda baya Shi'a.
للقب أهل السنة.
Lura da itlaqi gamamme na laƙabin na Ahlus Sunna, lida.
لذا نرى ابن النديم
Za a ga wani mutum mai suna Ibn Nadim dan Shi'a ne.
الرافضي يقول عن ابن كلاب.
Kaga Ibn Kullab jagoran yan Kullabiyya ne, kaga yana daga cikin mutakallimi sifatiyya duka.
إنه من نابتة الحشوية.
To kaga haka ya kira shi da hashawiyya.
ولكثرة تلقيبهم من خالفهم من أهل السنة بهذا اللقب.
Saboda yawan yanda suke laƙaba ma duk wanda bai tare da su wannan mummunan laƙabi.
صار من علاماتهم.
Sai ya zama kusan alamun su ne kiran Ahlus Sunna da suna nabita.
كما قال بعض أهل السنة.
Ga nan.
قال الإمام أبو حاتم الرازي رحمه الله: علامة الجهمية
Alaman gane yan Jahmiya
أن يسموا أهل السنة مشبهة ونابتة.
suna kiran Ahlus Sunna mushabbiha ko nabita, na'am.
وقال أيضا رحمه الله: وعلامة الرافضة تسميتهم أهل السنة نابتة.
Alaman gane Shi'a Suna kiran Ahlus Sunna nabita, ka dai kalmar.
قال الإمام ابن قتيبة رحمه الله عن أهل الحديث: وقد لقبوهم بالحشوية والنابتة والمجبرة.
Yace suna yin laƙabi ga Ahlus Sunna da hashawiyya, nabita da mu ainihin almujabbira, wanda duka dai ma'ana daga aqidan jabariya ne. An gane wannan ko? Almujbira din duka aqidan jabariya ce.
وربما قالوا الجبرية وسموهم
Kaga wani lokaci sai su ce aljabariya, kuma sun kira su gashi nan har yanzu Ɗaya.
الغثاء. الغثراء.
Wanda za mu zo kan wa'annan kuma mun yi shi a baya.
وهذه كلها أنباز.
Wannan duka jifan mutum ne da laƙabi na banza.
لم يأت بها خبر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wanda duka wannan an ba a jefe ka da laƙabi ne wanda manzon Allah bai ambace shi ba kwata kwata.
قال شيخ الإسلام رحمه الله: أن من خالف الحديث
Duk wanda ya saba wa hadisi
ونابذ أهله
kuma ya watsi da ma'abota hadisi
فإنهم يطلقون على أهل السنة لقب النابتة.
To zaka ga suna wawaita wata kalma ga Ahlus Sunna na annabita
ونحوه من الأسماء المكذوبة.
da ire-iren su na sunayen ƙarya, na'am.
المطلب الرابع.
Abin nema na nawa kenan? Na huɗu.
من يستحق هذا اللقب بين أهل السنة وأهل البدع.
Baina Wanda suwa suka cancanci wannan lakabin ne? Wani Ahlus Sunna ne ya kamata a kira annabita ko su yan bid'a?
من الرافضة والمعتزلة.
Eh, tunda dama galibi arrafida da Mu'tazilawa su suka fi wawaita kalmar.
إذا تحقق أن لقب النوابت والنابتة
Idan ya tabbata yanzu wannan lakabi na annawabit ko annabita
راجع إلى لقب المبتدعة
yana komawa zuwa ga lakabin yan bid'an nan.
فإن صدق هذا اللقب على فرقة من فرق أو عدم ذلك.
To lalle fa inna sidqa
فإن صدق هذا اللقب
Lalle gaskatuwan wannan lafazin
على فرقة من فرق
wato a wata ƙungiya daga cikin kungiyoyi ko rashin gaskatuwan
أو عدم ذلك إنما يكون بصدق تلبيسها
ko talabbus.
بصدق تلبسها بوصف الابتداع.
To yana tabbata ne da gaskiyan wato cakuduwan wannan ƙungiya da siffan kirkiran bid'a. In aka ce annabita yan bid'a, to wanda ya fi kamata a jefa da kalmar wanda ya kirkiri bid'a. To shikenan sai mu duba Ahlus Sunna ga su, yan Shi'a ga su, Abu Utazilawa ga su, wa ya kirkiri bid'a? To duk wanda ya kirkiri bid'a a cikin wa'annan ai shine annabita. Da kuma kaga dai ba za ka kalli Ahlus Sunna ba ka ce musu yan bid'a.
أو مفارقتها لذلك الوصف.
Ko an gane, ko kuma su rabu da wannan sifa din. In sun rabu da wannan sifa din, kaga kuma sun zan ba su ba ne. Ko dai su fanta da shi ko kuma su rabu da kalmar.
ولذا كان من المهم الإشارة باقتصار إلى حقيقة البدعة
Abu ne mai muhimmanci ko Ya kamata mu ɗan yi ishara ko a taƙaice ne wai mai hakikanin bid'a
ومفهومها وبيان نقيضها.
Mai bayanin mai ake nufi da bid'a kuma menene naqidi ha, kishiyan bid'a, kaga sunna kenan.
ثم نرى في أي الفرق يتحقق ذلك المفهوم.
Daga nan muna iya dawowa sai mu ga a cikin ƙungiyoyin nan wane ne dan bid'a na gaskiya. Yanzu wannan ya sa malam ya ce sai an yi waiwaye dole game da mecece bid'a.
نعم.
To kai waiwayen mana.
البدعة لغة
Ita bid'a a lugar Larabawa, yanzu kuma an koma wani karatun.
فإنها مأخوذة من ابتداء الشيء وصنعه.
An gane, an samo kalmar ne daga faruwan abu farko.
An gane ko? Da kuma sana'anta wannan abin.
لا عن مثال سابق.
Wato ba tare da wani misali wanda ya gabata ba. An gane ko?
نعم.
Nan ibtida da hamza aka kawo shi a nan, wanda kuma daga ibtida abu ya fara farko, ko kuma ya zama ibtida'u da ainun, ya zama kirkira. An gane ko?
قال تعالى: قل ما كنت بدعا من الرسل.
Ka aka ce ba ni ba ne farko daga cikin manzanni, kafin ni na zuwa akwai wasu gabani na.
أي ما كنت أول مرسل.
Ba ni ba ne farkon mursal wanda aka aiko ko mursala shine Allah.
مرسل، نعم. أما البدعة في الشرع
Amma ita biɗa a shari'a,
عرفها الإمام الشاطبي رحمه الله.
To ga abin da ya ce.
هي طريقة في الدين مخترعة.
To kaji, biɗa hanya ce a cikin addini kagagga kirkirarra.
تضاهي الشرعية.
An ce tana dan kama da musulunci haka.
يقصد
Kaga tana kama da addini ita biɗa, amma ba addinin bace. Yuqsadu
بالسلوك عليها
abin da suke nufi da shiga cikin tafarkin biɗa
المبالغة في التعبد لله سبحانه وتعالى.
Kaiwa makura wurin bauta na.
من ذلك قوله من ذلك قوله: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله.
Qauluhu. Wannan wai me takadirin wannan qauluhu min zalika ke? Shine min zalika.
قوله.
Ai qauluhu Faɗin Allah am lahum shuraka'u shara'u lahum min zalika yana daga ciki.
من ذلك.
Takadirin kenan, qauluhu am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah min zalika. Saboda haka cewa da suke yi, Allah ta'ala ya ce ko suna da abokan tarayya da suka sanya wa Allah wanda suke shar'anta masa addini, kaga biɗa kenan, yana daga ciki na.
وفي حديث عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وفي رواية: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد.
Duka dai wannan kun san hadisi.
ومن هذه النصوص يتبين لنا فيما يتعلق بمفهوم البدعة ما يلي.
Daga wa'annan nassoshin duka Zai bayyana gare mu dangane da abin da ke da alaka da haƙiƙanin ma'anan biɗa abubuwa da ke tafa. Na ɗaya, ita biɗa Sabon lamari kenan.
أن البدعة هي أمر محدث. أي لم يكن موجودا.
Babu shi a da.
ثم وجد.
Sai aka same shi.
ولم يشرعه الله.
Allah bai shar'anta abin ba.
فشرعه بعض الناس.
Sai wasu mutane suka shar'anta, suka ce addini ne, shine biɗa. Na biyu,
أن هذا الأحداث أن هذا الإحداث مضاف إلى الدين.
ihdas. Wannan kirkirowan an danganta shi ga addini ne, ba rayuwa ba.
كما في قوله: شرع لكم من الدين. وفي قوله صلى الله عليه وسلم في أمرنا وليس في أمور الدنيا القابلة لذلك.
Nan da ya ce shari'a lakum min addini, kana ji, an gane, ba ayan ya kamata a kawo ba, ina jin kuskure ne aka yi. Abin da ya kamata a kawo shara'u lahum min addini, ba shari'a lahum ba, shara'u lahum min addini. Za ku goge wannan ayan da aka rubuta, ina jin mistake ne aka yi, saboda ai an kawo amrahum shuraka shara'u lahum min addini, min addini. Abinda malam ke so ya kawo a nan min addinin nan, sai ya zama ba biɗa a harkan duniya ba, shara'u lahum min addini. Wancan shari'a lakum min addini ba biɗa take magana ba a wurin. Saboda haka sai ya zama an gyara, a canza wannan ayan wancan shara'u lahum min addini ko?
نعم.
Na'am.
وفي قوله صلى الله عليه وسلم في أمرنا وليس في أمور الدنيا القابلة لذلك.
Kun gani kenan ba ana magana lamarin duniya ba ne wanda yake iya karɓan sabon abu. Shi lamarin duniya wannan kowa ya je ya ta kirkire kirkire, ci gaba ne.
والبدعة بهذا المفهوم
Biɗa da wannan mafhumin
مناقضة للسنة.
Kaman kaga kenan da wannan mafhumin biɗa kishiyar sunna ce.
فهي خلاف ما أذن الله به من الشرع في الدين.
Ashe biɗa ita ce sabanin abin da Allah ya izini ai na addini.
وخلاف لسنة النبي صلى الله عليه وسلم.
Kuma ta saba wa sunna.
وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعده.
Duk ta saba wa sunna ta kulafa na.
ومن هنا فإذا استعرضنا ما عليه أهل السنة والجماعة
Daga nan idan muka bujiro da abin da ahlus sunna suke akai muka kalle shi kuma ahlul hadis
وأهل الحديث وما عليه أئمة البدع من الجهمية والرافضة والمعتزلة
da abin da manyan malaman yan biɗa suke akai na yan jahamiyya ne da rafida ne da mu'tazilawa ne.
رأينا أن لقب النابتة والمبتدعة إنما يصدق كل الصدق عليهم.
Yana gaskatuwa ne akan su.
دون أهل السنة.
Ba wai Ahlus sunna ba, wurin duna ɗin sai a jawo nunin ya zo kusa da wawun.
وذلك من الاعتبارات التالية.
Wato wannan kuma abin da ya sa muka faɗe shi saboda abubuwa da muka lura da su masu zuwa.
باعتبار مصدر التلقي.
Na ɗaya dai a kalli abin da ake cewa masdaru talaqi inda ahli sunna wal jama'a wa inda ghairihi. Ina ne ake tsotso aqida? Mu dai kaga kamar yadda muka yi bayani muhadara ta masallacin Malam Gwarza ne nan, aka ce ana tsotso aqida daga Alqur'ani da sunna da ijma'in sahabbai. To su bari mu ji inda suke tsotso nasu, daga nan a gane waye dan bid'a. Mu je.
فإن أهل السنة والجماعة مصدر التلقي عندهم موقوف على كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم.
To kaji inda ake tsotso aqida, masdaru talaqi a wurin Ahlus sunna ya tsayi ne ka cokan akan Qur'ani, sunna,
وما أجمع عليه السلف الصالح.
Da abinda magabata na ƙwarai suka yi ijma'i akai.
وهو تابع المصدرين الأولين.
To amma shi ijma'in ai yana bin guda biyun farko ne.
وفرع عنهما.
Shi ai reshe ne nasu. Shi me kenan ijma'i?
ولم
Ai Qur'ani da sunna su suka tabbatar da abi ijma'i, kamar faɗin Allah, an gane ko, wa yattabi ghaira kaga Sabilin shine ijma'in mu'minai, can kuma la tajtami ummati ala to kaga ijma'i kenan.
سبيل المؤمن. ولا فلم يتجاوزوا في تلقيبهم ما أذن الله وما سنه النبي صلى الله عليه وسلم.
سنه. So ba su ƙetare ba a wurin, an gane, talaqihim ne, wato inda suke ciro hukunce hukunce abinda Allah ya izini da manzansa da kulafa a rashidun bayansa.
من بعده. بل تمسكوا بها.
Sun yi riko da Qur'ani da sunnan.
وعضوا عليها بالنواجذ تماما.
Sun cije wannan wasiya da haƙoransu 100%.
كما جاء الأمر به في النصوص.
To shikenan, kamar yadda dai nasi ya zo ya umarni da haka.
قال الإمام أبو بكر الإسماعيلي رحمه الله: مذهب أهل الحديث أهل السنة والجماعة قبول ما نطق به كتاب الله وصحت به الرواية عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Mazhabu. Qabul. To kun ji ko? Mazhabin Ahlus sunna wal jama'a karɓan duk abin da Qur'ani ya furta, ruwaya ta inganta daga annabi akan sa, walawa.
ولا عدول عما ورد به.
Ba ma bauɗewa abin da Qur'ani da sunna suka zo da shi, warada su biyun.
ولا سبيل إلى رده.
Kuma ba mu da wani hanya da za mu bi mu raddi.
إذ كانوا مأمورين باتباع الكتاب والسنة.
Yawa, dan an umarci bayi ne da abu kitab da sunna.
مضمونا لهم الهدى فيهما.
Wato an mana lamunin shari'a a ciki.
مشهودا لهم بأن نبيهم يهدي إلى صراط مستقيم.
An yi shaidan cewa annabi na shirwa zuwa ga siratin mustaqim a cikin Qur'ani.
محذرين في مخالفته.
An tsoratar da mutane kada a saba.
الفتنة والعذاب الأليم.
Idan aka saba akwai fitina kuma akwai azaba mai radadi, kamar yadda ya ce falyahzaril lazina.
نعم.
Na'am.
قال شيخ الإسلام رحمه الله: فمذهب أهل السنة والجماعة.
Kana dai ji har yanzu wannan malamanmu na sunna suke bayanin mu daga ina muke samu aqidan mu. Yace mazhaban Ahlus sunna.
ما دل عليه الكتاب والسنة واتفق عليه سلف الأمة وهو القول المطابق لصحيح المنقول وصريح المعقول.
Abu Qur'ani, abu sunna da ijma'in salaf, wannan shi ya dace da sahihul manqul, abin da ya inganta na ruwaya da kuma hankali mai lafiya, sarihul ma'qul.
وهذا يدل على أن أهل السنة لم يهملوا العقل.
Lam yuhmilu. Wannan yana nuna Ahlus sunna ba wai ba sa aiki da hankali ba ne, su ba mahaukata ba ne.
ولم يطعنوا فيه.
Ba sa sukan hankali.
بل وضعوه في مكانه اللائق به.
Amma sun aje hankali inda ya dace ne, ma'anan inda ya dace, mu ba ma ɗauko hankali mu ɗora shi kan Qur'ani da sunna. Na'am.
من فهم نصوص الشرع.
Na'am, wurin fahimtan nasoshin shari'a a nan ne ake aiki da hankali.
ومعرفة ومعرفة معانيها.
Da sanin ma'anan nasoshi. Wa fatahu lahu al-majala.
وفتحوا له المجال.
Sun buɗe wa hankali fage.
ليتفكر ويتأمل فيما يراه من أمور الدنيا.
Lalle hankali na iya nazari ya tunani game da duniya.
بما يعود عليه النفع.
Bin naf.
بالنفع في دينه ودنياه.
Yawa, sai hankali yayi tunanin abin da zai janyo mai amfani a duniya da lahira. Wannan abu ne mai kyau ko malam?
نعم. كما أنها أيضا أنهم أيضا وقفوا به عند حده.
Kamar yanda su Ahlus sunnan dai Sun aje hankali iyakansa.
ولم يتجاوزوا به إلى ما لا يدركه.
Ba su kai hankalinsu zuwa ga inda baya iya gane komai ba.
فلم يخوضوا به في إدراك الحقائق.
Wal kayfiyat.
والكيفيات.
Su kutsa da hankali su ce sai sun gano hakikanin komai ba da kuma yanda komai yake.
للأمور الغيبيات.
Musamman game da al'amarin gaibu, hankalinmu baya tafiya zuwa ga gaibu.
ولم يجعلوه حاكما على الشرع.
Ba inda Ahlus sunna suka ce hankali shi zai yi hukunci ga Allah da annabi. Abin da ya dace da hankali a karɓa, abin da bai dace ba, ko Allah ya faɗa ko annabi ya faɗa, a watsar. Ba inda Ahlus sunna suka faɗi wannan.
أو معارضا له.
Ba su ce kuma hankali zai ci karo da hukuncin shari'a ba.
بل علاقة العقل بالشرع
Me ya alaƙar hankali da shari'a ne?
علاقة توافق وتكامل.
Wa takamul. Alaka ce ta muwafaka da kuma cika.
أما مبدأ التعارض عندهم فمرفوض.
Amma ginshikin cin karo Babu shi, babu shi, ba wani cin karo tsakanin hankali da Qur'ani da sunna a wurin Ahlus sunna, bal Ba a kaddara ma za a iya samun shi ba.
بل غير مفروض. وأما الجهمية والمعتزلة
To yanzu dai kun ji namu mugo, to mu koma wurin Jahmiya da Mu'tazilawa.
وأذنابهم.
Da mabiyansu.
فإننا نراهم قد خالفوا النصوص السابقة.
Mun gansu su din Sun ka lafa, sun saba ma nassoshin can.
أعني نصوص بيان البدع.
Nassoshin da ke bayanin bid'a.
بل قالوا بما يستلزم نقيضها.
Balma suna faɗin abin da yake lizimta sun warware wa'incan nassoshin.
فإن مصدرهم الأساسي في التلقي هو العقل.
Su madogaransu ginshiki shine hankali.
حيث غلوا فيه.
Sun wuce iyaka wurin tabbatar da hankali fa.
وجاوزوا به الحد.
Da hankali sun wuce iyakan shari'a.
وجعلوه حاكما على الكتاب والسنة.
Sun ce hankali ma shi zai ma Qur'ani da sunna alƙalanci.
مبطلا لهما.
Yana iya ɓata su.
فالحقائق اليقينية
Indahum, duk wani abu da ka sani na yaƙini wanda ya kamata ya imani a wurinsu,
لا تستقى إلا منه.
Ba a tsamo su sai daga hankalin.
ولذا سموها القواعد العقلية.
Don haka zaka ji suna cewa ƙa'idojin hankali. Kenan na Qur'ani na mahaukata ne, na sunna na mahaukata ne a wurinsu. Su ne masu hankali, har sun fi Allah da manzon Allah hankali su a ganin su, mahaukatan banza. An gane wannan ko? Wa amma
وأما نصوص الكتاب والسنة
Amma nassoshin Alƙur'ani da sunna Sun yi watsi da su.
فقد أهملوها. وصرحوا بعدم إفادتها اليقين.
Sun kuma yi bayani ɓaro-ɓaro cewa ba sa fa'idantar da yaƙini.
وجعلوا المعارضة العقلي بمجرده موجبا لتحريفها.
Biwa Sai suka ce da an samu cin karo na hankali kawai, to shi kenan wannan kaɗai tsuransa ya isa yana wajabta a karkatar da aya ko hadisi, a yi tahrifi, a yi ta'awili.
ولين أعناقها.
Eh, kuma a tankwara wuyan ayan.
أو الطعن في ثبوتها.
Ko a soki tabbatanta.
والجزم ببطلانها.
A yi magana yanke da yaƙini cewa gurɓatatta ce.
حتى ذهب بعض المعتزلة
Har sai da wasu Mu'tazilawa suka tafi zuwa ga
إلى جعل العقل ناسخا للكتاب والسنة.
Sun ce hankali na iya shafa aya ko hadisi.
قال الإمام
Ka da suka ba hankali ƙarfi? To waye yan bid'a ciki? To qala al-Imam Ahmad
رحمه الله: أما أصحاب الرأي فإنهم يسمون أصحاب السنة نابتة وحشوية.
Su ne ashabul ra'ayi. Suna kiran Ahlus sunna nabita ko hashawiyya.
وكذب أصحاب الرأي
A ada'ullah, sun yi ƙarya, maƙiya Allah.
بل هم النابتة والحشوية.
Su ne nabitan, su ne hashawiyyan, in ji Malam Ahmad.
تركوا آثار الرسول صلى الله عليه وسلم وحديثه.
Wa hadisahu. Sun yi watsi da gurabun annabi da hadisansa.
وقالوا بالرأي.
Sun bige da faɗin ra'ayi.
وقاسوا الدين بالاستحسان.
Sun koma suna kiyasin addini da ganin ya kamata.
وحكموا بخلاف الكتاب والسنة.
Na'am, suna hukunci da sabanin kitab da sunna.
وهم أصحاب بدعة.
Su fa yan bid'a ne.
جهلة.
Jahilai.
ضلال.
Batattu.
وطلاب دنيا بالكذب والبهتان.
Kawai yan manema duniya ne kawai ta hanyar ƙarya da kiran ƙarya a jingina wa mutum. Yan duniya ne kawai, suna abinci suke nema.
وأهل الأهواء
Wato wa'innan ma'abota bin san rai
هم الذين ابتدعوا في الدين.
Su ne suka ƙirƙiro a cikin addini bidiyoyi.
وفارقوا سنة نبي الله صلى الله عليه وسلم.
Suka yi watsi da sunna.
فكانوا الأحق بلقب النابتة.
Su suka fi cancanta a duniya a kira su annabita.
لذا الإمام الشاطبي رحمه الله يسمي من رد سنة النبي صلى الله عليه وسلم بدعوى أنها
Hakan yana kira sai ya zama yusami ba sai a gyara ya ne, sai ya zama yana wato ainihin kiran duk wanda yake ainihin raddi ga sunnar Manzon Allah saboda da'awar me?
أنها إنما تفيد الظن.
Wai tana fa'idantar da zato ne, irin su makari kenan.
يسميه النابتة.
To yana kiransa da suna nabita. Kun ji maganin al-Imamu Shadibi? Duk wani da aka gani yana watsi da sunnar annabi da cewa ai zannu ne, zannu ne, duk zato ne, sai ya ce ai kai ne asalin nabitan.
Mu je ko?
باعتبار سند المقالة وأصل الانتساب ومبدأ الحدوث.
wa aslun Yanzu bari mu lura da kuma isnadin magana da asalin dangantuwan magana zuwa ga wanda ya faɗa da mabda'ul hudus, daga ina magana ta taso. Wannan ma ya kamata a san suwaye nabita, suwaye ba nabita ba.
فإن أهل السنة والجماعة سندهم ينتهي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kaga Ahlus sunna wal jama'a In kun lura, duk maganar Ahlus sunna zaka ga ya tike zuwa ga Annabi Muhammad.
وما قال به قالوا به على الحقيقة.
Duk abin da Annabi ya faɗa shi za su faɗa yanda yake.
ولم يدفعوه بأنواع التأويل والتهريف.
Ba sa tunkuɗa zancen Annabi ta hanyar tawili ko tahrifi, karkatar da ma'ana.
فهم قد تسموا بأهل السنة.
Muje muje.
والمراد بها سنة النبي صلى الله عليه وسلم.
Suna kiran kansu Ahlus sunna, kuma kowa ya san sunnan wa suke nufi, sunnan Annabi ne.
وأهل الحديث وهو ما نقل عنه صلى الله عليه وسلم.
Kuma suna makan suna ahlul hadis, kuma hadisi dai shine abin da aka ciranto daga Annabi.
من أقوال وأعمال.
Wa kullu
وكل من جاء بعده من أئمة هذا المذهب
Duk wanda suka zo baya daga cikin jagororin wannan mazhaba ta Ahlus sunna,
فإنما هم مصلحون.
Za ka samu masu ƙoƙarin kawo gyara cikin al'umma ne.
مجددون.
Mujaddidai ne.
لم يأتوا بقول جديد.
Biqaulin jadid. Su zo da sabon zance ba.
ولم يحدثوا في الإسلام مذهبا نابتا.
Ba su ƙirƙiro wani mazhaba ba a cikin musulunci nabita sabo.
قال شيخ الإسلام رحمه الله: ومذهب أهل السنة والجماعة مذهب قديم معروف قبل أن يخلق الله أبا حنيفة.
Wa mazhabu Yace mazhaban Ahlus sunna fa tana nan tun kafin Allah ya halicci Abu Hanifa akwai Ahlus sunna.
ومالكا.
Saboda ai sunna Annabi ne ya kafa ta. Alaikum bi Kafin a halicci Malik ma.
سنتي. والشافعي وأحمد.
Kafin a halicci Shafi'i da Ahmad.
فإن مذهب الصحابة الذين تلقوه عن نبيهم.
Mazhaban sahabbai wanda sun karɓa ne daga Annabi.
ومن خالف ذلك كان مبتدعا عند أهل السنة والجماعة.
To can fa innahu kenan, fa innahu madhhabu sahaba, wannan mazhaba ce ta sahabbai
الذين تلقوه عن نبيهم.
Wanda suka samo daga Annabi.
ومن خالف ذلك
Duk wanda ya saba ma wannan mazhaba
كان مبتدعا عند أهل السنة والجماعة.
in ka so ka ce dan Biɗa ne a wurin Ahlus sunna.
فإنهم متفقون على أن إجماع الصحابة حجة.
Ahlus sunna ittifaki suka yi cewa ijma'in sahabbai hujja ne.
ومتنازعون في إجماع من بعدهم.
Amma duk wanda ba sahabbai ba to akwai jayayya akan shin ijma'in sa ijma'i ne ya ma kullu tukunna, saboda daga baya saɓani yayi wa Saɓani yayi yawa, amma zamanin sahabbai akwai ƙarancin saɓani.
Yawa.
Wa Ahmad ibn Hanbal.
وأحمد بن حنبل وإن كان قد اشتهر بإمامة السنة
Kun ga Imam Ahmad duk da ya shahara da jagora ne shi a cikin sunna
والصبر في المهنة،
yayi haƙuri lokacin fitintunu.
فليس ذلك لأنه انفرد بقول أو ابتدع قولا.
Ba wai wannan ya same shi ba ne saboda ya keɓanta da wani magana ko shi ƙirƙiro wata magana. Kaga ibtada'a da nace muku da ibtida'un can, ibtida'un mai ainu.
بل نعم، بل لأن السنة التي كانت موجودة معروفة قبله
A'a, sai dan saboda sunna da take akwai ta kafin shi ya zo.
علمها
Wada'a wa sabara
ودعا إليها وصبر على من امتحنه ليفارقها.
Wato ya santa kuma ya yi kira zuwa gare ta, kuma ya yi haƙuri akan duk wanda yake fitinan shi dan ya rabu da ita.
وأما هؤلاء المبتدعة
Abin da ake magana dai a nan ba wai al-Imam Ahmad ba ne ya kawo sunna. Dama sunna tana nan, duk wani malamin sunna da za a gani kawai ya jaddada ne. Na'am.
وأما هؤلاء المبتدعة فإن مذاهبهم حادثة معلومة الحدوث.
Wayannan yan bid'a Mazhaban su baƙuwa ne, kuma kowa ya san baƙuwa ne.
نابتة في هذه الأمة بعد عصر النبوة
Sabuwa ce cikin al'umman nan. Bayan zamanin annabta aka same su.
وعصر أئمة الصحابة.
Na'am.
لذا قال عباد بن عوام لشريك بن عبد الله رحمه الله: يا أبا عبد الله، إن عندنا قوما من المعتزلة
Abbad yake cewa Sharik: Ya Abu Abdullahi، muna da wasu mutane mu'tazilawa, ya Abu Abdullah،
ينكرون هذه الأحاديث.
Ga wasu hadisai nan gaba ɗaya suna inkarin hadisan, bari in karanta ma ka ji, kuma sahabbai kuna inkarin su.
إن الله ينزل إلى سماء الدنيا.
Kaji na farko, Allah yana saukowa zuwa sama ta ɗaya, ai wannan ya tabbata ko? Kullum dare.
وإن أهل الجنة يرون ربهم.
‘Yan aljanna za su ga Allah, wannan ma ya tabbata. Fa haddasani.
فحدثني شريك بنحو بنحو من 10 أحاديث في هذا.
Wallahi Sharik sai da ya koro min hadisai kusan guda 10, duka suna tabbatar da wannan.
وقال: أما نحن
Ya ce: Mu dai
فأخذنا ديننا
mun karɓa addinin mu ne
عن أبناء التابعين عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
daga 'ya'yan tabi'ai, su kuma sun karɓo daga sahabbai na manzon Allah.
فهم أمن أخذوه؟
Su kuma daga wa suka karɓo? Tambaya. Su sahabban daga wa suka karɓo? Daga annabi. Shi kuma daga wa ya karɓo? Daga Allah, ko ba gaskiya ba?
نعم. قال شيخ الإسلام رحمه الله.
Ibn Taymiyyah yake magana.
ننسي صلى الله عليه
Eh, maimakon rahimahullah. Lalle kai ka ma gano ni wai salati suka yi ma Ibn Taymiyyah ko? Qala shaykhul islam sallallahu alaihi wasallama, ina da mistake ne. Sai a sa rahimahullah. Ba matsala, a dan sa rahimahullah kamar sallallahu alaihi wasallam aka sa wai.
نعم. فأما الجهمية فترجع أصول مقالاتهم إلى المشركين.
Yace yan jahmiya Kaga usul na zantuttukan su yana komawa ne zuwa ga mushrikai fa.
والفلاسفة الصابئين.
Maimakon kana addini, addinin ka ya koma zuwa ga annabi, a sai zan mai gidanka akan aqidarka da ra'ayinka shine wane? Mushrikai wal falasifa as-sabi'in da ƴan masu ilmul falsafa as-sabi'in. Kun gane as-sabi'in? Saba'awa kenan. Wal yahud ad-dallin, da Yahudawa batattu.
حيث ابتدأها في هذه الأمة الجعد بن درهم.
Wanda ya fara kirkiran wannan aqida a al'umman nan Ja'ad dan Dirham ne.
وأخذها عنه الجهم.
Shi kuma Jaham ya karbo daga wurinsa.
ونشرها.
Ya yada.
وقد قيل إن الجعد أخذ مقالته عن أبان بن سمعان.
Ana cewa ma Shi Ja'ad ya samu wannan maganan nashi ne daga Aban dan Sam'an.
وأخذها أبان عن طالوت.
Shi kuma Aban ya karbo daga wani mutum mai suna Talut dan Uqti Labid ibn al-Asam.
bin Abi لبيد بن العاص.
Wanda kaga yaro ne a gidan irwan Labid ibn al-Asam, wanda kun dai san bakan tarihin mutumin nan da abin da yawa annabi na sihiri.
وأخذها طالوت عن لبيد بن الأعصم.
Shi kuma Dalutu kaga daga Labid ya kwaso aqidan dan A'sam.
اليهودي الساحر.
Wannan ba Yahudan wanda ya sihiri.
الذي سحر النبي صلى الله عليه وسلم.
Wanda yawa annabi sihiri.
وقال أيضا رحمه الله: وهذا المذهب الذي يسميه السلف
Wannan mazhaban wanda magabata suke kira
قول جهم.
cewa zancen Jaham ne.
لأنه أول من أظهره في الإسلام.
Domin shi ne farkon wanda ya fara bayyana shi a musulunci.
وقد ينبت إسناده في غير هذا الموضوع.
Eh, qad bayyantu.
وقد بينت إسناده في غير هذا الموضوع.
Na yi bayanin isnadinsa ba a nan ba, a neme shi a wani wurin.
أنه متلقى من الصابئة.
Cewa an karɓo aƙidan daga Sa'iba ne, wato masu aƙidan saba'iyya kuma philosophers.
Sa'iba. Al-falasifa. والمشركين البراهمة.
Barahima Da kuma waɗansu mushrikai ana kiransu barahimawa.
واليهود الساهرة.
Daga kuma wato ainihin Yahudawa masihirta, daga wurinsu aka samu.
As-sahara.
Wato Ibn Taymiyyah da yana da maganganu akan aqida masu yawa.
وكذلك
Wa kazalika.
وكذلك المعتزلة.
To haka mu'tazilawa.
فإنما نبتت فرقتهم بعد موت الحسن البصري.
Kaga dai ƙungiyar su gaba ɗaya ta taso ne bayan mutuwan Al-Hasan alwa
بصري رحمه الله، حين خاضوا في أصحاب الكبائر.
Lokacin da suka kutsa suna magana game da ashabul kaba'ir.
قال شيخ الإسلام رحمه الله: وقالوا بالمنزلة بين المنزلتين.
Suna da aqidan al-manzilatu bainal wa.
فقالوا في صاحب الكبيرة في الدنيا إنه منزلة بين الإيمان والكفر.
Kaga yanzu mutumin da yake aikata kaba'ira, sai suka ce yana wani matsayi tsakanin imani da kafirci, shi ba musulmi ba, shi ba kafiri ba.
وهو في الآخرة خالد مخلد في النار.
Amma sun ce a lahira zai dawoma kuma za a dawoma da shi a wuta. Wannan ba aqidan Ahlus sunna ba ce.
وهذا القول لم يقل به أحد من قبله.
Wannan maganar nasu Min Ba wanda ya faɗa kafin su su zo.
من قبله. ولم يذكروا فيه سندا واحدا.
Kuma ba su ambaci isnadi ba.
عن صاحب أو تابع.
Daga sahabi ko tabi'i mai irin ra'ayin.
بل ابتدأه واصل بن عطاء.
Wasil ibn Ata ya kirkire sa.
في قصته المشهورة.
A wannan kissan tashi shahararra wanda na san kun santa a masallacin Basra.
في مجلس الحسن البصري.
Amma majalisin Al-Hasan al-Basri.
واعتزلوا حلقة أصحاب الحسن البصري.
Da wannan suka ɓangare, suka ware kansu daga majalisin Al-Hasan al-Basri.
وسموا معتزلة.
Ba daga rana a kira su mu'tazilawa ba.
حين ذلك.
Haisu qala
حيث قال الحسن:
lokacin da Hassan ke cewa:
اعتزلنا واصل.
Wasil ya ɓangare mana.
وقيل: إن قتادة صاحب الحسن البصري
Aka ce: lalle Qatada Abokin Al-Hasan al-Basri.
كان يقول أولئك المعتزلة.
Ya kasance yana cewa wa'incan mu'tazilawa ne, sun ware, sun ɓangare mana.
فكل هذه الطوائف المخالفة
Duka wa'innan ƙungiyoyi al-mukhalifa da suka saba
لما عليه النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه
sun saba ma abin da annabi ke kai da sahabbai
والمفارقة لجماعة المسلمين هي من الطوائف التي افترقت عن هذه الأمة.
sun bar jama'ar musulmai Ummatul ijaba.
أمة الإجابة.
Suna daga cikin ƙungiyoyin da suka ware daga wannan al'umma, ina nufin al'umma da ta amsa kiran annabi.
وهي فرق نابتة.
Kaga ƙungiyoyi ne sabbi.
فيها أي ناشئة.
Ai nashi a sabbi ne suka taso ba da Da ba su.
بعد أن لم تكن. فهي الأولى بلقب النابتة.
A duk duniya su suka fi cancanta a kira su annabita.
معتزلة كانت أو جهمية أو رافضة أو غير ذلك مما خالف عقيدة السلف الصالح.
au Ko ma wace aƙida sunan su, inda sun saba kawai su ne nabita. Yanzu wannan ya fita da kyau. To a ci akwai wata ai ga nan.
المبحث الخامس.
Wurin bincike na biyar.
لقب الجهل والعامة والغثاء والغثراء.
To kun ji wannan laƙuban guda ɗaya, biyu, uku, huɗu kenan.
المطلب الأول. تلقيبهم أهل السنة بالجهلة.
Sai ga suna laƙaba ma Ahlus sunna suna wai jahilai.
والعامة.
Ko gama gari.
والغثاء.
Kun gane kowa duka algathara duk shine dai wato yayi, an gane ko? Kawai kalma ce wacce take nuna in ka ce wato gusa, wato kaman kumfa da ke tasowa akan wani abu, an gane, gusa ka gusa isaili, kawai duk wani abu da zai taso akan wani abu haka mara nauyi, mara amfani, kawai kumfa ne kawai mara amfani wanda za a yaye shi kawai a watsar, duk yawan shi za ka yaye shi da tsintsiya ma. Na'am.
ومن الألفاظ التي شاع عند أهل البدعة.
Eh, yana daga cikin alfaz wanda suka yadu a wurin yanwa yan bid'a.
أن
Kun gane ai, wato ku duba wa min al-alfaz allati sha'a inda ahli al-bid'a ba, yana daga cikin lafazza da suka shahara a wurin yan bid'a.
أن
An yasimu.
أن يسموا أهل السنة بها.
Ka gane kalmar daga wasma, wasma mubarra'an an wasmatil alghazi, in ji wani ar-rahabi mana cikin rahabiyya. To kaga nan da ya ce an yasimu ahli sunna, suna siffanta ahli sunna har yanzu biha da su.
ووصفهم لهم بهذه الألقاب التالية.
Suna laƙaba musu wa'annan lafuzza da suke tafa, shine aljahala, kaga kaman kace jahilai.
لقب الجهلة.
Al'amma.
ولقب العامة.
Yawa. Akwai kuma laƙabi na mene wai gama gari ko algusa'u, kumfa kawai mara amfani. Sai algasara'u, algasara'u ma da alwadin duk dai ma'anan shi dai abin da yake hallakakke wanda ya riɓe. In ka ce gasara'u rubabban abu, to duk kuma abin da ya riɓe da ka kama shi da ƙarfi me zai yi? Kawai zai rududduge. To da gusa'u din kumfa da gasara'u rubabbu duk dai kalma ce da suke abin nan, wai kamar suna su ce Ahlus sunna ba su da ƙarfin dalili, inda kuma kowa ya san wannan ba gaskiya ba ne. Ahlus sunna su ne suke fi kowa ƙarfin dalili, tura dalilin su ma aiki ne. Sai ka ci gaba.
فهو بين المعنى.
Ma'anan shi ya bayyana ko?
لا يحتاج إلى تعريف.
Baya buƙatan ta'arifi dan an ce maka jahili ko kuma amma ga magari. Li'anna
لأن تعريفه لا يزيد إلا تلبيسا.
Da in muka ce za mu yi ta'arifin wannan kalmar sai dai ya ƙara rikita abu. Sai yasa suka ce al-mu'arraf la, to al-ma'ruf la yu'arraf.
وأما معنى لقب الغثراء لغة
Mu tafi zuwa ga lafazin gasara da suke cewa ɗin nan kaman wannan kumfa din.
فهو مشتق من الغثر.
An samo kalmar daga gathru. In ka ce gathru shine
والغثر هو هو أصل يدل على تجمع من الناس
kalma ce da ke nuni akan tattaruwan abu min nasin na mutane.
غير كرام كرام.
Amma mutane gairu kiram, mutanen banza.
ويقولون الغثراء
Kaman gang a turanci.
سفلة الناس.
Ya ƙuna algasara, suna cewa algasara'u alwa.
غثراء.
Algasara'u, kuna bi na ko? Algasara'u safalatun nasi, kaskantattu kenan cikin mutane.
وغوغاؤهم.
Ko gauga'u, an gane gauga? Kawai yan hayaniya, yan abiyar rima sha kiɗa, hayaniya kawai suka iya. Wa yuqalu li awamin nas.
الغثراء.
Ana kiran gama garin mutane gasara'u.
قال بعض أهل اللغة.
Sashen malaman luga suka ce
إنما سميت
wannan muna muku magana a luga ne malam. A luga akwai maganganu da yawa na malaman luga game da gasara'u da su gusa'u ɗin, amma dai za ku ta ji gashi nan muna karatun.
إنما سميت العامة الغسراء.
An kira gama garin mutane da suna gasara.
لغلبة الجهل عليها.
Dan jahilci yarin jahilci.
يقال رجل أكثر إذا كان جاهلا.
Ana cewa rajulun. Ana faɗin haka a ce jahili.
وامرأة غثراء.
Ana cewa mata gasara'u.
وفي فلان غثارة.
Wani kuma sai a ce gusara, duka jahilai kenan. Kaga dai a dunkule in ka bi wayannan wata ma'anin sai ya zama in aka ce al-gutha ko al-gathara suna ishara ne zuwa ga wani ne, musamman al-gathara kamar jahilai marasa amfani, masu marasa mutunci.
والحاصل أن الغثراء يعني به
Annal In suka ce gathara, abinda suke nufi gama garin mutane wa safa kuma kaskantattu.
عامة الناس وسفلتهم لتهم وجهالهم.
Jahilai.
وهمقاهم.
Ko kuma ka ce wawayensu.
وهمقاهم.
An gane ahmaq.
وأما لقب الغثاء فهو مشتق من الغثي.
Mu koma gusa'u.
وهي كلمة تدل على ارتفاع شيء رديء.
Abu ne wulakantacce mara amfani ya ɗaukaka a sama, kamar kumfa da ke zuwa a saman abu.
فوق شيء.
A saman wani abu.
فمن ذلك الغثاء.
Daga na ka samu Yayi da ke hawa saman ruwa.
أي غثاء السيل.
Shine gusa usaili, yayi da ke bin saman ruwa da ke yawo a kwata.
وهو الزبد والقذر.
Shine dai wannan yayi wal qadar da kazanta da ke bin saman ruwa in ruwa na tafiya.
وما جاء به السيل من نبات.
Da duk wani abin da ruwan sama zai kwaso ya taho da shi a cikin kwatami min nabatin na wani yabanya haka wanda ya bushe.
قد يبس. قد يبس. ونحو ذلك مما لا ينتفع به.
Da abin da ya kama da wannan. Wanda ba a amfana da shi.
ينتفع به.
Zajjaj yake magana.
قال الزجاج: الغثاء الهالك البالي.
Kaga algutha shine abin da yake hallakakke rubabbe.
من ورق الشجر.
Rubabbe daga ganyen bishiya.
الذي إذا جرى السيل
Wanda idan ruwa na gudana
رأيته مخالطا زبده.
Zaka ga ya cakudu da wannan daudan nashi.
ومن هنا يتبين أن إطلاق لقب الغثاء والغثاء
Daga nan zai bayyana cewa sakin kalmar gusa'u ko gasara'u wanda da a dunkule sai mu ce sakin kalmar gama gari, wawaye ko marasa amfani dai, ga sanan dai wanda ka zaba.
على جماعة
Dai gane kalman kawai. Ala jama'atin minan nasu, kasance kalmar ga wasu mutane.
هو بمعنى متقارب.
Ma'anan su yayi kusa da juna daga sara'un da gusa'un.
وهم جهلة الناس.
Jahili ake nufi.
وسفلتهم.
Ko makaskanta.
أراذلهم.
Duka dai arazil shi ma makaskanta ne. Wa ma naraka taba'aka
إلا الذين هم أراذلنا.
Illa alladhina hum araziluna badiyar ra'ayi wa ma nara lakum alaina min fadlin bal nadhunnukum Kadhibina.
كاذبين. وسقطهم.
Wa sakadun, wanda suka faɗa ƙasa ba su da nauyi warwas.
وهم قاهم.
Wawaye.
فهذان اللقبان يشتركان في المعنى.
Wannan dai laƙabin. Suna tarayya cikin ma'ana da algasara'u da algutha.
نعم، مع لقبي الجهلة والعامة.
Tare da kuma wannan lakabin guda biyu na jahilai ko gama gari, duk dai kusan abu ɗaya ne.
مع زيادة في الذم.
Qadwa.
قد لا يتضمنها هذان اللقبان من معنى
Amma da algutha'u da algasara'u sun dan samu wani ƙarin ma'ana na zargi wanda ba za ka same shi ba a cikin wa'annan lakabin guda biyu na aljahala da wa al'amma, min ma'anar mene?
من معنى الرذلة. الرذلة والحمق.
An gane, wanda yake daga ma'anar razala shine kaskanci, wal humq da wawanci. Kenan kaga wace ta dan fi dan sauƙi sauƙi da za a faɗa?
جهلة
Gara aljahilu ma da al'ami, amma ka kalmar wa Algutha'u da algathara'u, wannan wulakancin ya ɓaci, amma haka suke kiran Ahlus sunna da su.
غثرة.
A ci gaba.
المطلب الثاني.
Wurin nema na nawa kenan? Na biyu.
أقوال بعض أهل البدع
Zantuttukan sashen yan bida'a
في تلقيبهم أهل السنة هذه الألقاب.
Inda suke laƙaba ma Ahlus sunna wa'annan laqabba.
لقد درجت عامة طوائف الضلال.
Mafi yawan ƙungiyoyin bata sun tafi akan wata matafiya, daraja kenan.
من الرافضة والجهمية والمعتزلة
Tun daga yan shi'an da jahamiyya da mu'tazilawa.
على نبذ أهل السنة والحديث بالجهل.
Suna jifan Ahlus sunna da jahilci.
أو ما يشابهه.
Ko kalma mai kama da wannan.
من الألقاب.
Daga cikin laƙubba.
حالهم في ذلك كحال كل جهول.
Halinsu cikin haka kaman halin kowane jahili ne.
آلمه جهله.
Wanda jahilci ke damunsa.
فلم يجده مستراحا له.
Illa
إلا برمي العالمين بالجهل.
To ya ga ba zai iya hutawa ba, ya hutar da kanshi har sai ya jefi malamai da cewa su jahilai ne, bayan shine fa jahilin.
على حد قول القائل.
Wannan yayi kama da zancen mai magana da ya ce
رمتني بدائها
wan sallat, ta jefe ni da laluranta kuma ta gudu. Wato kawai kinaya ne akan wanda shi ke da matsala, amma sai ya jefe ka kai da matsalan, shi kuma ya nuna shi wankake ne, sai ka kawo wannan karin wa magana ramatni bida'i hawan Wan sallat.
سلت.
Wa haula'i
لم يأتوا ببدع من القول، فلهم سلف في أعداء الأنبياء الذين رموا رسلهم بالجهل بل بفقد العقل.
Wa haula'i, wayannan, lam ya'tu, basu zo bi bid'in min alqawli, wani sabon zance ba. Falahum salaf, ai suna da magabata, fi a'da'il anbiya, a cikin makiya annabawa, alladhina ramaw rusulahum, wanda suka jefa annabawansu, bil jahli, cewa jahilai ne. In ko annabi ya zama jahili, to waye ma ba zai zama jahili ba a wurin su?
بل
Ba ma haka ba.
بفقد العقل.
Sun ce wai ba su da hankali.
قال إمام الكفرة فرعون.
Malam ya ce jagora, ko an ce mai imamul kafara, to ba komai, ko a ce ra'isu ba, saboda kalmar Imamu din wata sai ta ba da wani ma'ana mai dan daɗi. Ra'isu alkafara, ko ya kuka ce eh ra'asul kafara ba, inda akwai ra'asul jarima. To kaga ra'asul kafara ko ra'isul kafara ya fi a ce Imam, ko kai kaji Imam din kamar liman na masallaci ko Imamu Malik. To amma dai ba matsala ba ne, an ce jagora ne, to sai ya zama ra'asul kafara. Fir'auna yana cewa
إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Wannan manzon naku da aka aiko shi zuwa gare ku la tabbas majnunun, mahaukaci ne. Har da ma rantsuwan Fir'auna, wai Annabi Musa mahaukaci ne. To kaga dama zajin annabawa sunna ce tasu.
وشابهه على ذلك كافة أعداء شابهه
Okay, sai ya zamo mafi yawan ɗaukacin ma 'yan maƙiya manzanni sun yi tarayya da shi akai, sun yi kamanceceniya da shi.
أعداء الرسل. كما قال تعالى عنه
Ga abin da Allah ya faɗa game da kusan ɗaukacin maƙiya annabawa.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Kazalika, haka yake, ma atal ladina min qablihim min rasulin, ba wani manzo da ya zo wa wa'inda suka zo gabanin su, illa qalu, sai kaji suna ce mai sahirun au Mai sihiri ko mahaukaci.
مجنون.
Har ma Allah ya mamaki ya ce atawasau, ko suna ma juna wasiya da haka ne? Muka ce ba wasiya suke ma juna ba, ka gane mai wahayin nawa ne? Balhum qaumun, tunda mai wahayin ɗaya ne, shine Iblis. To inda kun yi tarayya a malami, to za ku abu ɗaya za ku yi ruwaya. To malamin su dukkan su Iblis. Saboda haka tunda majalisin su ɗaya ne, dole kowa abin da zai yi ruwaya kenan. Alkufuru millatun Wahida.
واحدة.
An ji a wannan maganan alkufuru millatun wahida, akwai fa saɓani akan wannan magana cewa shin alkufuru milla ne wahida ko alkufuru milla ne muktalifa? Shin kafirci duka addini ɗaya ne ko kuma kafirci addini ne wa daban daban? Ko akwai sabanin malamai, kamar Imam Malik shi ya tafi akan cewa alkufuru milla ne muktalifa. Kun gani da Annabi ya ce la yatawarathu ahluwa Almillatain, ma'abota addinai guda biyu.
ملتين.
Ya isa ka, ya isa ka kunna wannan. An fahimta ko? Da ya ce la yatawarasu ahluwa Almillataini, wato ma'abota addini biyu ba za su yi gadan wa Gadan juna ba.
ملتين. Juna ba.
Kun tuna? Kaga millatai ne aka ce. To in ka ce alkufuru millatun wa Wahida, to yanzu da Kirista da Bayahudi za su iya gadon juna, saboda duka kafirai ne, kuma an ce kufuru millatun wa.
واحدة.
Idan ka ce alkufuru laisa wa bi millatin wahida, to a nan yanzu har tsakanin Bayahudi da Kirista babu gado. Da za a zo kotun ka, fa in ja'u ka fa hukum bainahum ɗin nan Aw a'rid anhum, to ba za ka ba Kirista gadon Bayahudi ba, dan a wurinka addini kafirci ba addini nawa shine samara na sabanin.
أو أعرض.
Qurtubi ya kawo shi a tafsirinsa. An gane wannan ko? Qul bal millata Ibrahima hanifa da sauransu, ya kawo a Qurtubi har da ra'ayin malikiyan da kuma ra'ayin wanda ba malik ba. To yanzu ku kuna kan mi? Al-kufru milla wahida. Idan milla wahida ne, ba yahude da wa da ba nasare da ba maguje ma can su je su yi ta gadon wa Junansu, domin duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Junansu.
In kuma ka ce a milla ce muktalifa, sai ya zama tsakaninsu babu wa ba gadon juna ko? To ya dai fi shahara dai alkufuru millatun wahida, saboda wani ruguntsumi ne ma can su ya shafa, kai mai ruwan kadi. Na ikhtilafu tanawwu ne kawai, ba ta dad ba ko? La yarisul muslimu Alkafir wal kafiru Amma tsakanin kafiri da kafiri, kai mai ruwan kama?
الكافر. مسلم.
In sun ga dama su ba da gadon mana, in sun ga dama kar su ba da, can isu isu ne. Kai dai ba za ka ci ba, kuma kai dai ba za ka ba da ba. Kai dai wanda ya shafe ka, ka riga ka tara gidanka, kuma nasu can su je su karata ko? Kama malaman musulunci sai da suka yi saɓani akan nasu, saboda zai iya yiwa Allah ya jarabe ka a kotunka da hukuncin a masu Suleiman ka huta.
نعم.
Mu je mana.
ثم تبعهم المنافقون الأوائل من هذه الأمة.
To daga nan sai munafukai na farko suka bi su daga wannan al'umma din.
حيث قالوا عن الصحابة.
Sai suka faɗa game da sahabbai.
أنؤمن كما آمن السفهاء؟
Za mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani?
سبحان الله. حتى وصل هذا اللواء.
Na'am.
حتى وصل هذا اللواء.
Har sai da ya zamto, kuna ji na? Wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan tuta ta iso.
إلى أهل البدع.
Zuwa ga 'yan bid'a.
من هذه الأمة.
Na wannan zamanin.
فرفعوه في سماء الكذب.
Sun ɗaga tutan nan a cikin samaniya na ƙarya.
والبهتان.
Da ƙiran ƙarya.
ورموا به أهل الحديث والإيمان.
Suna jifan ma'abota hadisi musulmai.
فلم يتركوا نقيصة إلا ورموا أهل السنة بها كما يأتي.
Ba wata kalma ta wulaƙanci da aibantawa da suka bari sai da suka jefa Ahlus sunna da ita, kama ya a kamar yadda hakan ke zuwa.
قال الخليفة المأمون.
Al-khalifa sarki al-Mamun na cewa.
رافع لواء التجهم
wal i'tizal amalahu Allah
آمله الله بما يستحق.
Kun ga wannan khalifa Ma'amun, ku bambance shi da al-Mutawakkil, kishiyoyin juna ne. Shi al-Ma'mun mutumin kirki ko na banza, amma al-Mutawakkil fa yawa. To kaga shi Ma'amun ne wannan wanda su Wasiq da su Mu'tasim suka biyo bayansa kuma da aqidarsa. To shi wannan shine ya daga tutan baza aqidan jahamanci na jami'a wal itizal da kuma aqidan mu'tazila. Shi wa sarki Ma'amun daga cikin Abbasiya ne. Amalahu Allah, Allah ya mu'amalance shi bima yastahiqu, da abin da ya cancanta.
يصف أئمة السنة والحديث.
Sai gashi yana siffanta malaman Ahlus sunna, malaman hadisi.
كالإمام أحمد.
Kamar al-Imamu Ahmad.
رحمه الله بقوله. وقد عرفوا أمير المؤمنين أن الجمهور الأعظم.
Lalle me kace?
وقد عرف أمير المؤمنين.
Ko amiru.
وقد عرف أمير المؤمنين.
Ko lalle sarkin mu ne ya sani.
أن الجمهور الأعظم.
Lalle jumhurul a'zam.
والسواد الأكبر.
Da kuma jama'a mafi daraja.
من حشو الرعية.
Daga cikin dandazon talakawa.
وسفلة العامة.
Da kuma gama gari kaskantattu, in ji shi.
واستمر في ذمهم إلى أن قال.
Haka ya ci gaba da zagin su har ya ce.
ومن كان جاهلا بأمر دينه.
Da duk wanda ya kasance ya jahilci addininsa.
الذي أمره الله به.
Wanda Allah ya umurce shi da shi.
من وحدانيته.
Na kaɗaita Allah.
فهو بما سواه أعظم جهلا.
To duk wanda ya kasa gane addininsa, to zai jahilci ma abin da ba addini ba, shi ya fi cancanta.
وعن الرشد في غيره أعمى وأضل سبيلا.
Kuma lalle sai ya fi ɓacewa, ya fi zama makaho wurin samun shari'a daga abin da ba addinin ba. Mato duk wanda ya kasa ma tsayawa ya fahimci addininsa, zai wahala ya gane wani abu yanda ya kamata. Na'am.
قال الإمام الدارمي رحمه الله عن المأمون.
Wannan fa kar ka manta duka tafarki ne na zagin Ahlus sunna wanda tuntuna ake yi tun daga ra'asul kafara Fir'auna har zuwa kusan yanzu. Kaga ga sarki Ma'amun ma yana yi, shi ma ya ɗana ne.
نعم.
Imamu Dari me ya ce?
عن المأمون.
Yana magana game da wannan al-Ma'mun din.
أنه أطنب في الطعن على من قال
Ya wuce iyaka wurin sukan masu cewa
القرآن غير مخلوق.
Qur'ani ba halitta ba ne.
حتى جاوز فيهم الحد.
Har sai da ya wuce iyaka.
والمقدار.
Ya wuce gwargwado.
فنسبهم فيه إلى الكفر البين.
Sai gashi yana danganta su zuwa kafirci a bayyane.
والبدعة الظاهرة.
Da biɗa a zahiri.
والضلال.
Da bata.
والجهل.
Da jahilci.
وقلة العلم.
Da ƙarancin ilimi.
والتمييز.
Da ƙarancin iya fayyacewa.
وسوء الديانة.
Yana siffanta su da wai suna da mummunan addini.
وسوء مراقبة الله.
Wai suna da mummunan kula da haƙƙin Allah.
وأنهم في قولهم
Gairu makhluq, wai da bayin Allah suka ce Qur'ani ba halitta ba ne, mu'minuna Wai shaidan ake wa biyayya.
مطيعون للشيطان. وجنوده.
Da rundunansa.
مقدمون بين يدي الله ورسوله.
Wai suna gabatar da shaidan a gaban Allah da Annabi.
نشهد عليهم بالكفر.
Yace ya musu shaida su arna ne.
أن قالوا القرآن غير
Alqur'anu ghairu makhluq. Saboda kawai fa sun ce Qur'ani ba halitta ba ne. Kaga yanzu aqida ce mai kyau ta musulunci, amma gashi ya kafirta su da ita. To kar ku manta dai, lalle yan biɗa tuntuni suna aibanta ahlus sunna. Qala.
قال عبد الجبار المعتزلي.
Kaga dan mu'tazila ne.
يسمي من أثبت الصفات لله ولم يحرفها بنحو تعريفهم عامة.
To ka gani.
يسمي.
Yake cewa yana kiran duk wanda ya tabbatar da siffofin Allah baya karkatar da akalansu zuwa ga tawili, binawi tahrifin, irin yadda su suke wa
تاويتي.
Tawili ko tahrifi, yana kiran su amma. Ma ma'ana amma da Hausa?
وغري.
Gama gari.
ومثله ابن النديم الرافضي.
To wanda ya kama da shi wurin wannan akwai Ibn wa?
نديم الرافضي.
Annadim Ar-Rafidi, kaga shi ma dan Shi'a ne.
المعتزلي.
Ba mu'tazili kawai.
فإنه سمى كل من لم يكن من الشيعة عاميا.
Kaga ya kira duk wanda ba dan Shi'a ba ami, gama gari.
وعلى هذا السبيل صار أولئك المبتدعة الضلال.
To akan wannan tafarkin Wayannan yan biɗan suka tafi akai.
ينسبون أنفسهم إلى العلم.
Suna danganta kansu ne zuwa ga ilimi.
وينسبون أهل الحق والحديث إلى الجهل.
Amma suna danganta malaman hadisi wai jahilai ne.
زورا وبهتانا.
Saboda kiran ƙarya da abin nan.
بل جهلا وهذيان.
Na'am.
قال الإمام المحدث الرام هرمزي.
Kun dai san Arama Hurmuzi, ɗaya daga cikin manya-manyan wanda suka fara assasa ilimin mustalahul wa inna
إن طائفة من مبتغي الحديث
Lalle wani ɓangare daga cikin mubigidi kenan, masu ƙiyayya da hadisi.
وأهله.
Da masu bin hadisin.
يسمون أهل الحديث رعاء.
Suna kiran wato ainihin ahlul hadisi yan abiyari ma sha kiɗa.
ويزعمون أنهم أغثار.
Har suna riya cewa su wato ainihin gama garin jahilai ne. Kar ku manta wawaye kenan a gusar.
وحملة
Wa hamalatu asfar, masu dakon takaddu, masu dakon takaddu, wai dakon takaddu ko muke ba ma gane komai in ji su. Ibn Qutayba yake magana.
قال ابن قتيبة رحمه الله أنهم يسمون أهل الحديث الغثاء والغثا.
Suna kira malaman hadisi wa?
غثاء.
Gutha, an yi bayanin wannan ko gusar.
قال شيخ الإسلام رحمه الله: إن من خالف الحديث
Duk wanda ya saba wa hadisi
ونابذ أهله
kuma ya zama yana jifan masu bin hadisin, suna kiransu ɗaya, biyu, wa Ya yi kyau.
يسمونهم نابتة وحشوية وغثاء وغثاء. المطلب الثالث.
Wurin nema na uku.
نقض تلقيبهم أهل السنة هذه الألقاب.
Yanzu za mu warware wannan laƙabi da suka ɗan fara wa ahlus sunna na cewa su kaza ne.
ولإبطال هذه الألقاب لا بد أن نتكلم على نفس القضية التي ينبت عليها هذه الألقاب.
Dan mu ɓata wa'annan laƙubban, Ya kamata mu yi magana game da asalin ƙadiyyan da
بنيت عليها هذه الألقاب.
A kai ne aka gina wa'annan laƙubba ɗin.
وما شابهها.
Da abin da ya kama da su.
تدور حول وصف أهل السنة بالجهل.
Wanda duka suna kai komo ne a kewayen siffanta ahli sunna ko dai da jahilci.
والجهل نقيض العلم.
Kuma shi jahilci kishiyan ilimi ne.
ولا بد لتمحيص صدق تلك الدعوة.
Dole don a iya tace gaskiyan wannan da'awan.
من زيفها.
A gano gaskiya daga ƙarya.
أن نتبين حقيقة العلم.
haƙiƙatal ilmi. Dole mu yi bayanin me haƙiƙanin ilimi.
وحقيقة نقيضه.
Me kuma kishiyan ilimi.
وهو الجهل. ويعنى بالعلم ها هنا
Abinda ake nufi ilimi a nan,
العلم الذي جاءت به الشرائع.
Ana nufin ilimin shari'a fa.
وامتدحته النصوص.
Ilimin da shari'a ta zo da shi kuma ta yabe shi.
وليس المقصود مطلق العلوم الدنيوية.
Ba wai ana nufin kawai ilimin duniya ba, no, ilimin da shari'a ta zo da shi kuma ta yabi masu shi.
فإن البحث ليس فيها.
Ba muna bincike ba ne game da ilimin duniya.
والله تعالى قد بين أن كثيرا ممن تحصلت له بعض علوم الدنيا.
Allah ya yi bayanin da yawa daga cikin wanda ilimin ko sashen ilimin duniya ya samu gare su.
موصوف بالجهل.
An siffanta su kuma da jahilci. Ka ga ilimin duniya tare da su, amma wa ma'a zalika me su? Jahilai ne. Ga ayan.
وقال تعالى: ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Ya'lamuna.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
An ce mafi yawan mutane ba su da ilimi. A lokaci guda kuma bayan an ce ba su da ilimi, sai kuma aka ce suna da ilimin. La ya'lamuna ya'lamuna. La ya'lamuna kuma ya'lamuna zahiran minal, ba su da ilimi amma sun san duniya ne. Kenan wani ilimin ne ba su da shi? Na lahira.
فالمقصود أنه لا بد من بيان أمرين.
Abinda ake nufi, Ba makawa a bayanin al'amura guda biyu.
الأول: بيان حقيقة العلم الذي جاء به الشرع.
Na ɗaya, Bayanin haƙiƙanin ilimin da shari'a ta zo da shi.
وامتدح أهله.
Kuma aka yabi masu shi.
وحقيقة نقيضه الجهل.
Da kuma bayanin haƙiƙanin kishiyansa mai suna jahilci.
الثاني: بيان من تحقق فيه وصف العلم ومن لم يتحقق فيه.
Na biyu, Wasfu.
وصف العلم ومن لم يتحقق فيه.
To bayanin wanda siffa na ilimi ya tabbata a kansa da wanda bai tabbata ba.
فيقال: إن العلم الذي جاء الشرع بمدحه
Lalle ilimin da shari'a ya yaba
والثناء على أهله
ko kuma yayyabo ga masu shi
والأمر بتعلمه
kuma shari'a ta yi umarni a je a nema
إنما هو علم الكتاب والسنة.
Shine ilimin alkitab was sunna.
حفظا لهما.
A haddace su.
وتفهما لمعانيهما.
A nemi fahimtar ma'anansu.
وما يوصل إلى ذلك الفهم من علم اللغة.
Da duk abin da zai kai mutum zuwa ga wato wannan fahimtar na ilimin lugha.
ونحوها.
Na'am.
فمن تحقق بذلك
Duk wanda ya tabbatar da wannan To shine malami.
كان عالما. ومن عدمه كان متصفا بالجهل.
Wanda ya rasa haka Shine ya siffanta da jahilci.
بقدر ما نقصه منه.
Gwargwadon abin da ya tawaya.
وإن علم ما شاء من العلوم.
Ko ya san abin da ya ga dama ya sani na ilimi.
مما سواها.
Wanda ba wannan ba.
كعلم الفلسفة.
Kamar ilimin falsafa.
أو الكلام.
Ko ilmul kalam.
أو نحوه. فهذا هو العلم الذي أمر به الشارع.
Wannan shine ilimin da shari'a ta yi umarni da shi.
وهذا هو العالم الذي امتدحه النصوص.
Wannan kuma shine malami wanda imtadahathu nusus.
امتدحته النصوص.
Nassoshi suka yaba.
وإن كان لفظ العلم والعالم في اللغة يتناول من اتصف بأي علم من العلوم.
Yatanawalu. Duk da cewa ko a lugar Larabawa duka in aka ce mai ilimi ya kumshi duk wani ilimi ko na duniya ne.
حتى ولو كان علما محرما.
Kai ilimin nan ko na haram ne, ko sata ne ka je ka koya ka kware, sunan shi ilimi. Amma a mahangan shari'a fa ba ilimi ba ne. Mai ilimi ka san addinin musulunci.
فضلا عن المباح.
Ballantana kuma kai maganan abin da yake halal.
ولذا سمى الله السحر علما.
Ba ku ji ba Allah ya kira sihiri amma ilimi kuma?
في قوله.
Amma wani irin ilimi ne wannan? Kaga mara kyau.
يعلمون الناس السحر.
Yu'allimuna nasa sihira.
وقوله: ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم.
Suna koyan abin da cutar da su kawai zai ba zai musu wa amfani ba.
وليس هذا مقصودا في هذا المقام.
Amma ba wannan muke so mu ta magana a kansa ba a wannan karatun namu.
ولا تتناوله نصوص الثناء على العلم.
An gane wannan walawa?
تتناوله.
Nususuwa.
نصوص الثناء على العلم.
Duk yabo da aka yi akan ilimi bai kumshi wannan ilimin na duniya ba, chemistry, physics, kanikanci, tela, ƙyale wannan ilimi ne, amma ba shi muke magana ba akai.
بل هي مقولة في علم الكتاب والسنة.
Muna magana ne game da ilimin Qur'ani da sunna.
وهذا كما أن العالم في الحقيقة ذو علم.
Kamar yadda kaga malami, ana bina, a haƙiƙani shine ma'aboci ilimi.
سواء كان العلم علم الشرع شريعة أو غيره.
والدين Duka ɗaya ne, ilimin na ilimin shari'a da addini ne ko waninsa.
من العلوم. ولكن إذا أطلق مطلق فقال رأيت العلماء أو جاءني العالم فلا يفهم من إطلاقه أصحاب الحرف والصناعات.
Idan wani kawai ya saci kalma ya ce na ga malamai ko malam ya zo, Babu wanda zai yi tsammanin ana nufin ashabul hiraf, ma'abota wasu sana'o'i ne, wasu sana'a, duka dai sana'a ne.
بل لا يفهم
Alhiraf wa'in nau'ika na kasuwanci haka na sana'a.
بل لا يفهم عنه إلا علماء الشريعة.
Eh, wato abin da yake magana, ba abin da za a fahimta sai malaman shari'a. Da mutum ya zo ya ce na ga malami, abin da zai fara zuwa kwakwalwarka shine malamin addini. Zai yi wahala kai tunanin wai malamin tela ko wani
Injiniya.
Injiniya ko biology. Na'am.
فالعلم الممدوح هو علم الكتاب والسنة.
Huwa Ilimin da ake yabo shine ilimin kitab da sunna.
لا علم الكلام.
Ba wai ilmul kalam ba.
ولا الفلسفة.
Ba ilmul falsafa ba.
ولا نحوها.
Na'am.
مما شغل به أهل البدع والأهواء.
Wanda yan bid'a sun shagaltu da wannan, ma'abota san rai.
هاك أدلة على ذلك.
Ka karɓi dalilai da yake nuna cewa ilimin da ake yabo shine ilimin shari'a.
قال تعالى.
To yanzu malam, daidai gaban nan fa za a fara yaban ilimi ne insha Allah.
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم.
Duk wanda ya ci gaba da jayayya da kai akan wannan musuluncin da Qur'ani bayan abin da ya zo maka na ilimi, to ka ce masa.
فجعل الله العلم هو ما أنزله على نبيه.
A nan kun ga ilimi shine abin da aka saukarwa annabi.
والذي أنزله عليه
Abin da kuma Allah ya saukarwa annabi
إنما هو الكتاب والسنة.
Alkitab wa sunna ne.
كما قال تعالى.
Laqad manna Allahu
على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Ci gaba. Kaga alkitab wal hikima shine Qur'ani da sunna.
قال تعالى.
Mai Allah ya ce?
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم.
Allah ya sanar da kai kitab da sunna, kuma ya sanar da kai abin da baka sani ba a da wa.
والحكمة هي السنة.
In aka ce hikima, sunna kenan.
قال.
Allah ya ce.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Mai tsoron Allah cikin bayi su ne malamai.
والمراد بهم العلماء بالله وبدينه.
Abin da ake nufi Wanda suka san Allah, suka san addinin Allah.
ولذا قال ابن عباس رحمهما الله في تفسيرها: الذين يعلمون أن الله على كل شيء قدير.
Su ne wanda suka san Allah mai iko ne kan komai.
قال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
A ganin ku da jahilai da malamai za su zama ɗaya?
قال ابن كثير رحمه الله.
Ibnu Kasir ya ce.
هذه الآية إنما دلت على مدح العالمين بالعلم الشرعي.
Innama Ana yaban wanda suka yi ilimi ne, amma ilimin na shari'a.
حديث أبي بن كعب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا المنذر.
Ya kai Abul Munzir.
أي آية معك في كتاب الله أعظم مرتين؟
A wannan littafin Allah da ke hannunka, wace aya ce tafi daraja, tafi girma?
مرتين.
Ya faɗi wannan sau biyu.
قال: قلت: الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Na ce. Ayatul Kursiyu.
قال.
Sai ya ce.
فضرب في صدري وقال.
Sai ya ɗan bangaji ƙirjina, sai ya ce.
يهنك العلم يا أبا المنذر.
A taya ka murnan ilimi ya kai Abul Munzir, a taya ka murna kaman ka gama wani mataki na ilimi ko malam? Sai ya ce amma kwangirawa yawwa.
فجعل العلم هو الفقه في كتاب الله تعالى.
Ku duba yadda ya sanya ilimi shine ka fahimci wa littafin Allah Alqur'ani.
نعم.
Allah ya sa albarka.
آمين آمين.
Muna tare da kai.
عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: لا يزال الناس بخير ما أتاهم العلم.
Mutane ba za su gushe ba tare da su akwai alheri matukan ilimi yana zuwa musu daga wa?
من قبل أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم.
Daga sahabbai, kuma suna karɓa.
وأكابرهم.
Da manya-manyan su.
وإذا أتاهم من قبل أصاغرهم هلكوا.
Idan ilimi ya zo musu ta wurin yara, gaskiya za su hallaka.
قال أبو عبيدة.
Kun ga ba gane.
An gane. واضح.
Na'am.
An gane.
An gane?
Eh.
Abin da ake nufi da jahilai kenan. Wato la yazalun nasu bi khair, mutane ba za su gushe ba tare da su akwai alkhairi matukan ilimi yana zuwa musu daga wurin sahabbai da ko manya-manyan su. Manya-manyan su ne masu ilimi. Idan ya zo daga wurin ƙananan su, to za su hallaka, ana nufin jahilai. Ko tsofaffi ne, in dai ba ilimi.
قال أبو عبيدة.
Gari su ba ko Bahaushe ya ce yaro da gari abokin tafiyan manya. Ai shine ba ga Ibn Abbas ba, yana yaro ƙarami ake shiga da shi cikin wa?
Manya.
Cikin manya. Ko haka dai duk ma dai wani yaro ma dai da ya karatu yana koyarwa, ana cewa kai kai yaro, kai yaro, ya ci gaba da haƙuri. Da abin haƙuri ne, wata rana zai zama babban. An gane ai. Wani ya shiga zai ja sallah, na tuna kadiyar wannan. Wani ya shigo masallaci ya kalle shi ya ce, "Wannan yaron za ku bi sallah?" Lokacin bai wuce shekara 15 ba. To yanzu limamin juma'a ne, kuma ana bin shi. Ba lokaci yayi ba. Eh, haƙuri aka yi, zaka yi na yaron yau, kai haƙuri, wata rana zaka yi furfura. Shi kuma wanda yake ce ma yaron, la'alla lokacin ya mutu, ko iya fita baya yi ko.
Ba zai bi ka ba.
Allah ya samu dace.
Amin.
Mu je.
قال أبو عبيدة.
Abu Ubaida ya ce me?
معناه أن كل ما جاء عن الصحابة وكبار التابعين.
Duk abin da ya zo daga sahabbai da manyan tabi'ai.
التابعين لهم بإحسان.
Huwalwa.
هو العلم الموروث.
Shine ilimin da aka gada.
وما أحدثه من جاء بعدهم.
Huwal mazmum.
هو المذموم.
Abin da yan baya sai kirkiro shine abin zargi.
وكان السلف يفرقون بين العلم والرأي.
Yufarriquna. Magabatan mu suna rabewa tsakanin ilimi da kuma ra'ayi.
ويقولون للسنة علم.
Suna cewa ilimi, in kana da ilimi sai su ce kai mai ilimi ne.
ولما عداها رأي.
Abinda kuma ba ilimi ba sai su ce kai kana da ra'ayi.
قال الإمام
Ashabul ra'ayi.
قال الإمام الأوزاعي رحمه الله: العلم ما جاء عن أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم.
العلم. Kun ga me ilimi? Abinda aka samo daga sahabbai.
وما لم يجئ عن أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم
Duk aqidan da ba daga sahabbai aka samu ba ilimi ba ne.
قال الإمام ابن عبد البر.
Wane ne ya ce al-ilmu ma'rifatul huda bi dalilihi? In al-ilmu Ma'rifatul huda bi dalilihi ma zaka wata qalidi yastawiyani, Ibn Qayyim kenan.
معرفة.
Al-ilmu, shi ilimi, ma'rifatul huda, ka san shari'a, amma bi dalilihi, da hujja. Na'am, shikenan, ka san shari'a amma da hujja. Sai ya ce ma zaka wata qalidi yastawiyani, da wanda ya san shari'a da hujja da kuma wanda yake bin wani mutum ido a kulle amma bai san hujjojinsa ba, ai ba sa zama ɗaya. Babu haɗi?
نعم.
To babu haɗi. Mu je.
قال الإمام ابن عبد البر رحمه الله.
Ka gane Ibn Abdul Bar abuwa?
عمر.
To.
العلم ما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Ilimi abin da ya zo daga annabi shine ilimi.
من نقل الثقات.
Daga ruwayan amintattu.
وصح عن الصحابة رضي الله عنهم.
Kuma ya inganta daga sahabbai.
فهو علم يدان به.
Wannan shi a ilimi.
يدان به.
Wanda ake bautawa Allah da shi.
وما أحدث بعدهم.
Amma abin da an ka kirkiro bayan su.
وما أحدث بعدهم.
To shikenan.
ولم يكن له أصل.
Ni haka ma na fassara ko aka kirkiro uhdisa.
نعم، ولم يكن له أصل فيما جاء عنهم.
Amma bai da asali daga sahabbai.
فهو بدعة وضلالة.
Wannan biɗa ne, bata ne.
قال شيخ الإسلام رحمه الله.
Ibn Taymiyya.
جماع الخير.
Abin da yake tattaro duka alherin duniya.
أن يستعين بالله.
Lalle mutum ya nemi taimakon Allah wurin karɓo ilimi
في تلقي العلم الموروث عن النبي صلى الله عليه وسلم.
wanda aka gada daga annabi.
فإنه هو الذي يستحق أن يسمى علما.
Shine ya cancanta a kira shi ilimi.
وما سواه إما أن يكون علما
Imma abin da ba wannan ba, ko dai ka kira shi ilimi, To baya taɓa zama mai amfani.
فلا يكون نافعا. وإما أن يكون علما وإما أن لا يكون علما.
Wa imma Allah Ko kuma ya zama ba ilimi ba.
وإن سمي به.
Ko da kuma an kira shi da ilimin.
ولو كان علما نافعا فلا بد أن يكون في ميراث محمد صلى الله عليه وسلم ما يغني عنه.
Fala Walau kana ilman nafi'an, to ko da ilimi ne mai amfani, ba makawa ya zama to gadon annabi ne. To a cikin gadon annabi akwai maths? Na'am, physics fa, me ya gadon shi to?
فرائض.
Tauhidi, fiqhu da sauransu ko? To.
مما هو مثله وخير منه.
Wanda yake irin sa ne ko wanda ya fi shi alheri.
وقال أيضا رحمه الله: والعلم الممدوح
Ga abin da ya faɗa. Ilimin da ake yabo
والذي ورثته الأنبياء.
Shine warra
ورثته الأنبياء.
Shine wanda annaba suka bar gadansa. Kun gane warrasatu? Eh, menene ma hadisin al ulama'u wa innal anbiya
لم يورثوا دينارا.
Lam yuwarrithu
دينارا.
Kaga wannan karatun da kai, Malam Suleiman Usaimin, na ji Usaimin lokacin da ya zo yana sharhin wannan hadisin a sautiya ne na ji shi lokacin ya ce wa innal ulama lam yuwarrithu, lam yuwarrithu, sai ya ce lahidu hadhihi kalima, lahiduha fa innaha qadira jiddan. Yace ku kula da wannan kalman, tana da hadari ƙwarai. Yace qad yaqra'uha talibu yarithuna maimakon me?
يورثوا.
To kenan kalmar dama malamai sun yi tambiya akan tana da hatsari.
نعم.
Warisa dawa?
ورث.
Warrasa. An gane? Yawwa, ɗaya lazim ne, ɗaya waye? An gane? Ɗaya lazim ne, ɗaya wa muta'addi. Wa innal anbiya lam yarisu ko lam yuwarrithu. To in ka ce warrasa yuwarrithu, at-tawris kenan. Akwai kuma waritha yarithu, al-irthu. To warrasa ya bar mai gado. To mu je warrasatu.
الأنبياء.
Kaga kenan annabawa sun bar gadon sa ga mai baya.
هذا العلم ثلاثة أقسام.
Shi yasa ma kaga an sa maf'ulun wa yawwa ko?
نعم.
To amma kuma ya halatta warisan ma ya zo da maf'ulun biyu ko bai halatta ba? A ce warisan rajulu Abahu, ya halatta, ba lazim ba ne, muta'addi ne, kamar ne sabaqul lisan.
Ya halatta. المال.
Warisan rajulu Abahu yarisuhu.
أباه.
Akwai kuma warrasar rajulu ibnahu, shi kuma mutumin ya bar gado gawa.
ليس.
Eh, ina nufin warisa muta'addi ne shi. An gane ko? Yawwa, akwai kuma warrasa. Warisa ya yi gado, warrasa ya gadar. Bambancin su kenan.
هذا العلم ثلاثة أقسام.
Wannan ilimin kala uku ne.
علم بالله وأسمائه وصفاته.
Sanin Allah da siffofinsa da sunayensa.
والقسم الثاني العلم بما أخبر الله به مما كان من أمور الماضية.
Na biyu fa? Sanin abin da Allah ya ba da labari na al'amura da suka wuce.
ومما يكون من المستقبل.
Da kuma abin da zai kasance nan gaba.
والقسم الثالث العلم بما أمر الله به من أمور المتعلقة بالقلوب والجوارح.
Al'ilmu. Sanin abin da Allah ya umarni a sani na abubuwa masu alaƙa da zukata da gabbai duka.
وتبين بهذا
Kaga su ikhlasi, suwa tawakkali, sallah, zakka, gabbai kenan.
وتبين بهذا أن العلم في لسان الشارع
Da wannan dai ya bayyana in aka ce ilimi a harshen shari'a
هو ما أنزل الله على نبيه
shine abin da Allah ya saukar wa annabi
من الكتاب والحكمة.
Na alqur'ani da hikima.
وهي السنة.
Shine dai sunna.
فذلك هو العلم.
Wannan shine ilimi.
ومن حصله كان عالما.
Wanda ya tara shi shine malami.
كان عالما. ومن لم يحصله كان جاهلا.
Wanda bai tara wannan ilimin ba shine jahili. To a nan kar ku manta asalin karatunmu, dan tafiya ta tafiya a biya dan yi nisa. Maganar da ake shine wayancan mutanen suna kiran ahlus sunna jahilai.
Amma jahala guta ba.
Amma
Jahala.
Gusa dawa kuma?
جهلة.
Ghasara. Duk dai muka ce in ka dunkula kalmomin nan dai suna nufin wawaye, jahilai. To sai muka ce da wanda ya koyi Alqur'ani da sunna da ijma'in sahabbai da wanda ya je ya koyi abin da ba wannan ba, waye malam? Wanda ya koyi kitab da sunna akan fahimtar magabata. To sai aka maka zantuttukan malamai ga suna Allah suna bayanin me ilimi, me ilimi. To yanzu wa ya fi cancanta a kira shi jahili, ahlu sunna ko wa'incan mutanen? To karatun ya fita. To haka fa malam ke ta yi a usulubin littafin. Kaga da wannan sai a juya. Ai akwai sauran minti 10 ko?
المطلب الرابع، نعم.
A ƙarasa ta. Ita fankan nan ne kamar tana sa yan baya bayan nan bacci ko ba fankan ma baccin suke? To a batta. In akwai iskan nan sai ya ga mutum yana ta fama, yana so kada ya baccin kuma yana so ya yi. Eh, Alal Kabir yana ta wahala, ina kallon shi.
المطلب الرابع.
Kana daga cikin wanda zai fi kowa samun lada yau. Fanka ta kada shi, yana so ya baccin kuma yana so ya ji karatun. Eh, to Allah ya sa ya dace.
آمين آمين.
Shi yasa ni nace ka kunna wannan ai. In ni ma da wani abu na zo yau. Al-matlabur rabi'i ko?
نعم.
To mu karasa shi a samu dai mu gani ko zai gamu.
من يستحق هذه الألقاب بين أهل السنة
Dan yau ji nake kamar bar muku minti 10 nan ma kyauta, amma dai mu karasa minti 10 ko? Yace manwa?
من يستحق هذه الألقاب
Wane ne ya cancanci wannan lakabi
بين أهل السنة وأهل البدع؟
Tsakanin ahalus sunna kuma da yan bid'a. Ai kaga kamar da wannan za a kulle kenan. Yawa.
الفلاسفة والمتكلمين.
Wato yan bid'an nan muna nufin falasifa da masu ilmul kalam.
وإذا تبين هذا
Idan wannan karatu ya bayyana, sai mu ce
قيل إن ألقاب الجهلة والعامة والغثاء والغثراء
wannan lakabi na wa'annan miyagun kalmomi, jahilai da sauransu,
تنقلب على أهل البدع من الفلاسفة والمتكلمين.
za su juya ne su sauka akan yan bid'an nan falasifawa da mutakallimin.
فهم الأولى بها.
Su suka fi cancanta.
ولذلك من وجوه.
To a cire lidin gaskiya. Fahumul aula biya ko ba walizalika min wa zalika ko malam? Wa zalika min wa Sai ku cire lidin.
وذلك من وجوه.
Wa zalika min wujuhin, wannan kuma saboda wa? Fuskoki ne.
الوجه الأول.
Na ɗaya.
لزوم الجهل المركب لهم في المسائل.
Wato lizumtan jahilci al-murakkab, ana cewa aljahlul wane?
مركب.
Murakkab a cikin wa'insu mas'aloli. Muje.
أن هؤلاء المبتدعة قد قرروا في أبواب التوحيد وغيرها
Wa'innan yan bid'a sun tabbatar a babuka da tauhidi da waninsa
ما يناقض الأصول العلمية
sun tabbatar da abin da yake cin karo da usul na ilimi
التي جاء بها الكتاب والسنة.
wanda kitab da sunna suka zo da shi. Kaga su ne jahilan ke.
فإن كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم قد أثبت الله ما يستحقه من الأسماء الحسنى والصفات العلى.
Wasifatil Lalle ka ji gaskiya, lalle Qur'ani da sunna ya tabbatar da abin da ya kamata a tabbatar wa Allah na sunaye da sifofi.
وأثبت له الفعل القائم به إذا شاء.
Kuma ya tabbatar mai aiki wanda Allah ke tsayuwa da wannan aikin in ya ga dama ya kaga al-af'alu liktiyariya kenan.
وذلك في آلاف النصوص من القرآن والحديث.
آلاف. Haka ya ce wannan zaka same shi a ayoyi dubunnai. Wannan mubalaga ne. Duka ayoyin Qur'ani ma ya ƙwaya nawa ne? Ai 2000 da wani abu nawa ne ma, 6,000 da wani abu ko? To sai ya ce zaka samu siffofin Allah da sunaye a cikin dubunnan ayoyi.
والحديث. وأما هؤلاء المتكلمون فقد قرروا في كلامهم ما يناقض هذه الأصول.
Amma wa'annan malamai ilmul kalam din sun tabbatar a zancen su abin da ya ci karo da wannan ka'idan.
واقتسموا النفي فيها على مراتب
Sun karkasa korewa zuwa ga mataki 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 daban-daban da matsayi matsayi.
متفرقة ودرجات بل دركات مختلفة.
Kai har ma Darakat, in ka ce darakat matsayi na ƙasa kenan, ba sama ba. Ka san daraja sama ake, daraka fa ala in kana ta kaman gidan ƙasa sai kake ta taka stairs, amma zaka tafi ina ne? To wannan darakat kake. Amma in kana tafiya sama sama shine darajat. Shi yasa ce innal munafiqina fi
درك
bai ce fi daraja ba, sai ce fi darki, dan ƙasa ake magana. Al asfali kaji ko ba sama ba ne. Minan nari walan tajida Muje shehi.
لهم نصيرا. فمنهم من نفى الأسماء والصفات.
Akwai wanda suka kore al asma wa sifat.
كالجهمية. ومنهم من نفى الصفات كالمعتزلة.
Akwai wanda sun kore ma Allah siffofi kamar mu'tazilawa.
وأحسنهم حالا
Wanda ya dan fi dama dama
من نفى أكثر وأثبت القليل.
Shine wanda ya kore mafi yawa ya tabbatar da kaɗan ƙwaya bakwai.
منها.
Daga ciki akwai Kaga Asha'ira sun kore duka sun tabbatar da bakwai.
كالأشاعرة. والماتريدية.
Ga 'yan Maturidiyya. Da 'yan Kullabiyya.
والكلابية. فضلا عن مناقضتهم للشرع في سائر أبواب الاعتقاد.
Wannan bakar kai maganan yanda suka ci karo da shari'a a sauran babuka na aƙida, wannan a siffa kawai muke maka magana.
من الإيمان والقدر.
A babin imani suna da matsala, a babin imani da kaddara ma suna da matsala. Ka san iman daban, qadru daban. Al-iman babi ne mai zaman kanshi, nan kake samun su khawarij su saba, jabariya su saba, murji'a su saba, mu'tazila. Kusan guda hudun nan su ne a babin iman. Khawarij, Mu'tazila, murji'a, jabariya, Ahlus sunna sun kishiyance su.
معتزلة.
To akwai kuma babin kaddara, nan kuma zaka samu wa a kadariyan dawa da jabariya again. An gani? Kuma Ahlus sunna suna wa kishiyantan su duka. Muje.
وغير ذلك.
Kullu zalika.
كل ذلك اعتمادا على أصولهم الفاسدة الموروثة.
To gyara shi, kullu.
كل ذلك اعتمادا على أصولهم الفاسدة.
Me yasa kake sha'awan sai ka raba i'timadan din?
كل ذلك اعتمادا على أصولهم الفاسدة الموروثة.
Yawwa, ko shine ko ya ce to duka wannan suna dogaro ne akan wannan usul din nasu batattu.
الموروثة من الأمم السافلة الكافرة.
Eh, to duba shi shi ma.
سالفة الكافرة.
Yawa, wanda suka gada daga al'umma da suka wuce kafirai.
والمقصود أن ما قرروه في كلامهم
Abinda dai ake nufi abin da suka tabbatar a zancensu
مما يناقض دلائل الشريعة
ya ci karo da manuniyan shari'a.
هو من الجهل المركب بالله.
Wannan jahilci ne kuma jahilcin mai lugude, almurakkab billahi, jahiltan waye Allah.
والذي هو معرفة المعلوم على الخلاف ما هو به.
Eh, shi ma nan zai zama Wallazi huwa ma'rifatul ma'lum ala khilafi ko jama'a, sai a cire alifin da lamun din, ala khilafi ma huwa bihi kenan.
Ala khilafi.
Wato ya zama kaman wallazi huwa menene ma nake son ce ma'rifatul ma'lum, sanin abu ala khilafi ma huwa bihi, a sabanin yanda yake nan.
فكانوا أحق بلقب الجهلة.
Su suka fi cancanta a kira su jahilan.
الوجه الثاني.
Fuska ta biyu.
لزوم الجهل البسيط لهم في المسائل.
Wato akwai jahilci, rashin sani, wanda kuma sun san bus sani ba. Kaga ya kira shi jahil basir, ba murakkab ba. An gane, can na murakkab ne muka kawo, bus sani ba, bus ma san nan kuma sun san bus sanin ba a cikin matsaloli da yawa. Annal
أن الاعتقاد الذي يقرره المعطلة في الله
Wannan aƙidan da suke tabbatarwa game da Allah, su masu kore ma Allah sifa,
فضلا عن كونه غلطا وضلالا
bayan kasantuwan shi kuskure ne, bata ne wannan aƙidan,
فإنه مبني على النفي
an gina shi akan kore ma Allah abin da ya tabbatar wa kansa.
والانتفاء بصفات السلب لله تعالى.
Kun gane? Kuma shi korewa yana nan ne a siffofi salbiya na Allah.
وسلب المعاني والوجودية
Lillahi, da kuma zare to ma'ana da suke samuwa ne, samammu ne ga Allah. Sun kore ma Allah sifa, kuma ma'anan ma wanda yake da gaske ne Allah ya siffanta da abin, sun kore ta again.
على تفاوت بينهم في ذلك.
Kuma isu isu din ma akwai fifiko, ba matsayin su ɗaya ba, mimma
بما تقدم تفصيله.
Da abin da tafsirin sa ya gabata.
وأن مآل قول أقوالهم
Lalle makoman zantuttukan su Kore abin bauta.
نفي المعبود. وأنهم لا يثبتون شيئا.
Ba sa tabbatar da komai.
ولا يعبدون شيئا.
Ba sa bautan komai.
ولا يدورون على أن يقولوا.
Wa yaduruna kenan.
ويدورون على أن يقولوا.
Kullum suna kai komo ne ga abin da suke cewa.
ليس في السماء إله.
A sama babu Allah, a sama babu Allah. Wa hada
وهذا السلب والنفي المحض
Wannan korewa ne suke yi.
لا معنى له على الحقيقة إلا تقرير الجهل بالله.
Bai da ma'ana gaskiya Sai dan suna so su tabbatar da su sun jahilci waye Allah.
بل ومدح الجهل به.
An gane, bal ma suna so su dinga yaban jahiltan haka.
بل وإلزام الناس أن يكونوا جاهلين.
Suna so su lizumta ma kowa ma ya zama jahilin.
بربهم.
Game da Ubangiji.
سالبين عنه أوصاف كماله.
Suna sun ce ma Allah su zare masa siffofi na kamala.
ونعوت جلاله.
Su zare mai siffofi na daraja.
فالجهل بهذا الاعتبار
Kaga in ka kalla jahilci ta wannan mahangan,
إنما يلزم المعطلة.
Masu kore ma Allah siffa su ne jahilan.
وكلما زاد المعطل في تعطيله
Gwargwadon yadda mai kore siffa yake ƙara korewan,
كان وصف الجهل به أقوى.
Gwargwadon yadda siffan jahilci ke ƙara ƙarfi a kansa.
وكان اسم الجاهل ولقب الجهل عليه ألصق وأصدق.
Sai ya zama siffan jahili da kuma laƙabin jahilci yana ƙara ɗamfaruwa da sa, wa asdaku, yana ƙara gaskata a kansa. Wannan fuska ta nawa kenan? Ya tabayyana.
يتبين أن مآل أمرهم هو الجهل البسيط.
Yanzu ya bayyana makoman al'amarin su dai jahilci ne wanda ba su sani ba, amma sun san su ma ba su sani ba.
بخالقهم.
Sun jahilci waye Allah.
وهو عدم العلم من هذا الوجه.
Suna da ƙarancin ilimi ta wannan fuskan.
وإن كان الجهل المركب لازما لهم أيضا.
Duk da kar ku manta a bayan mun ce muku bu sani bu san bu sani ba, wannan ma ya lizumce su.
من وجه آخر تقدم ذكره.
Ta wata fuskan Taqaddama zikiru. To kar ku manta gobe mun zo inda zamu tashi, kowa ya riƙe shi ne. Muna bayani game da wane ne ya fi cancanta a ce maiwa jahili, ahlus sunna ko wayannan yan biɗa da suke kiran ahlus sunna da suna. To an kawo fuskoki guda nawa? Na farko shine tare da su akwai jahalun murakkab. Na biyu tare da su akwai jahalun wa basit. To in Allah za mu tashi na nawa? Na uku, in Allah ya kai mu gobe da safe insha Allah. Ko yayi ko? To Allah ya sanya albarka gare mu baki ɗaya. Na'am shek. To alhamdulillah, inta ko? To alhamdulillah, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.